Wata, wato 19 shekara ta 1446 hijirar Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ita ce ta yi daidai da 25 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu ta'ala cikin ikonsa da rahmarsa ya sake dawowa da mu wannan fili namu. Kamar yadda muka sani, filin majalisin malamai shiri ne wanda yake gayyato muku manyan malamai waɗanda suke cikin garin Kaduna da ma wajen garin Kaduna don su zo su faɗakar da mu, su karantar da mu, su wayar da mu akan halin da muke ciki ko kuma su karantar da mu abubuwan da ba mu sani ba. Alhamdulillah, cikin yardar Allah yau ma Allah subhanahu ta'ala ya sake dawowa da mu wannan fili namu mai albarka wanda muka samu halartar babban malamanmu wadda suke cikin garin Kaduna, wato Malama Fatima Salis Jibril, wacce ta kasance head of da'awa ce ta AMWA, wato ƙungiyar mata, wato ta Almanar kenan. Ita ce shugaban mata masu da'awa a cikin wannan ƙungiya. Malama Fatima ba baƙuwa ba ce a wannan kujera, ta sha zuwa tana karantar da mu, tana faɗakar da mu. Yau ma cikin yarda Allah, Allah subhanahu ta'ala ya sake dawo mana da ita. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, an zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya, ya ijtihad?
Alhamdulillah.
To masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ya kawo muku wani maudu'i. Mun yi duba ne da halin da rayuwa take ciki, sai muka ce to bari mu kawo wani maudu'i wanda zai sa kila hankulan mu da mu matan da muke cikin gidaje da mazajen mu da suke neman mana abincin da za mu ci, duba da yanayin da ake ciki, muka ce bari mu kawo wannan maudu'i. Wannan maudu'i shine haƙuri yayin jarabawa. Wato mun tsinci kanmu a wannan ƙasa tamu akan abin da kila kowa bai yi tunani ba, to Allah subhanahu ta'ala kuma sai ya jarabce mu da abubuwa wanda tun kafin mu zo duniya Allah subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya faɗa mana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiris sabirin, har zuwa dai ƙarshen aya wanda na shiga gona ta malamai, malama afwan billah. Allah subhanahu ta'ala sai da ya ce zai jarabce mu da abubuwa masu tarin yawa wanda kaza da kaza, duk malama za ta yi mana bayani akan wannan aya. To Allah subhanahu ta'ala sai yake cewa yana masu haƙuri bushara. Shi yasa muka ce to wannan aya da ita malama za ta yi mana matashiya insha Ar-Rahman a cikin wannan maudu'i namu mai albarka, saboda kowa ya firgice, wasu sun rasa imaninsu akan wannan hali da muke ciki, wasu sun rasa ina za su je, da yawa daga cikin mata sun rasa zaman, sun rasa aurensu, da yawa daga cikin mazaje hankalinsu ya fita a cikin jikinsu, duk an rasa ina za a je, an manta da wannan aya wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita a cikin Alkur'ani mai girma. Da yawa daga cikin mutane muna jin labarin halin da ake ciki, wasu sai a ce ma mata ta kasa haƙuri da mijinta, miji ya kasa haƙuri da mata. Da miji zai iya bada ₦5,000 sai ta ishe shi cefane, sai ta ishi mata cefane. To yanzu kuma 5,000 ɗin ba za ta isa cefanen ba, sannan kuma samun nashi ba wai ya ƙaru ba ne. Samun bai ƙaru ba, sannan kuma tsadar al'amuran ta yi yawa. To duba da haka sai muka ce malama ta zo insha Rahman ta haƙurtar da mata, musamman mata wanda mu ne muke zaune a cikin gida, da su mazan kansu, su yi haƙuri da wannan jaraba insha Rahman. Duk abin da aka yi haƙuri aka sa Allah a gaba, in Allah ya so ya yarda wannan abu mai wucewa ne. Wannan shine, kada in cika ku da abin nan, bari in ba malama fili. Malama, fili a gare ki. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsara harshen ki daga kuskure, ya baki ikon faɗin daidai, mu kuma ya ba mu ikon sauraron abin da yake daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya halicci halittarsa, ma'ana ya halicci bayansa a doron ƙasa, kuma ya musu albishir.
Da samun jarabawa a cikin rayuwarsu. Wannan maudu'i, malama, ya yi daidai da wannan irin lokaci da muke ciki, kuma maudu'i ne wanda ya kamata kowa ya yi saurare da kunnuwa na basira domin mu taru mu tunatar da junanmu, ko kuma abin da muka sani mu ƙara sani, mu ƙara ji, saboda duk abin da zai same mu, Allah mai kowa da komai, wanda shine ya halicci duniya, ya halicci maƙadir ɗinsa ga baki ɗaya, ya shirya duniyar ma tun kafin ya halicce ta, ya shirya kuma abin da zai faru. Ya san akwai irin wannan lokaci da bayin Allah za su shiga ciki, waɗanda ake kira 'yan Najeriya. Waɗannan, ma'ana wannan lokaci da muka zo ciki, ba abu bane wanda yake baƙo ga malamanmu waɗanda su ne ahalul ilmi, wanda suke bamu ilimi, suke koyar da mu, suke shiryar da mu. Kuma da yawa ana wa'azi, ana tunatar da mu akan lokuta irin waɗannan da kuma zuwansu. Kuma sai wa'azuzzukan da ake yi da tunatarwa suka yi daidai da kuma an ma riga an riski lokacin an zo. Da yawan lokaci zaka ga ana yin magana akan fitintunu na ƙarshen rayuwa da suke iya faruwa da samun 'yan adam. To maudu'in da nake so in fara magana a kan shi shine haƙurin ma tukunna kafin a yi maganar jarabawa. Idan ma'ana jarabawa ta taso, Allah da kansa yana son bayansa masu haƙuri, ya faɗa inna Allaha yuhibbus sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Kuma ana yin haƙuri ne a lokacin jarabawa da ma lokacin jin daɗi da lokacin faraga da lokacin ma da kake da natsuwa, kake jin komai daidai a gare ka. To shi ma sai ka yi haƙuri, domin ibtila'i hatta cikin bautar Allah ma kana iya samun jarabawa. To ashe idan za ka samu jarabawa a cikin bautawa Allah, to ya fi daidai ma ka samu jarabawa a sauran al'amuranka na rayuwa, don wa'annan kai ya shafa khasatan. Amma wannan ya shafe ka tare da Ubangijinka, kuma still zai iya jaraba ka a kai. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Idan Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, wani lokaci ne ya fi kyau ka yi haƙuri? Lokacin da kake da komai, kake jin daɗi, kake ganin komai ya wadatu gare ka, ko lokacin da ka shiga wani ƙunci? Malama, in kika duba irin rayuwar da muke rayuwa a ciki, kamar yadda kika gabatar, muna rayuwa ne a wani ƙarni wanda ƙila da tunaninmu da yanayinmu da 'yan ƙananan shekarunmu da abubuwan da muka experience na rayuwa, ba mu taɓa tunanin za mu zo nan ba. Amma kayam kwatsam sai ga mu a cikin irin wannan lokaci, kuma wannan lokacin ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ko kana bin addinin musulunci ko kana bin kowane addini, ka san wannan jarabawa, wannan lokaci ne na jarabawa. Sannan wannan lokaci ne da ɗan adam ya kamata ya yi tazakkuri, ya yi tafakkuri, ya tuna da kan kanshi. Da yawa, malama, sai kiga idan abubuwa irin haka sun faru a rayuwa, sai mu dinga ɗaukan abubuwan muna jingina su da shugabanni kaɗai. Ba ma iya tuna ke me kike yi, ni me nake yi, kai me kake yi, ku me kuke yi. Al'umma yanzu, malama, ta fantsama, ta dugunzuma, ta shiga cikin wani yanayi da wani hali. Malamai za su fito su yi ta wa'azi, su yi ta wa'azi cikin al'amuransu da yawa, inda za ki bibiya sai ki ga babu gaskiya a ciki.
Subhanallah.
Cin amana ta yi yawa, rashin gaskiya ya yi yawa, rashin riƙon amana ya yi yawa, rashin ‘yan uwantaka ya yi yawa, zumunci ya baddale, ya gayyare, ya zama wani abu daban. An sanya masoyi ya zama maƙiyi, an sanya abin da ake iya cewa duba a matsayinka na wanda aka yadda da kai, ake ganin kai ɗin zaka iya kuma zaka iya kiyaye wannan abun, wannan abun sai ya zame maka wani abu wanda cikin shi zaka shiga ka fantsama, ka fanjama, ka yi duk abin da ka so ka ga dama a ciki. Yanzu, malama, ya kai ga wani lokaci ne da muke ciki wanda ba ma za a ce wai an baka wata dama ta wani amana ko mi ƙanƙantarta a ce ka iya kiyaye wannan amanar, ka tsare ta kuma kana yi daidai iyawarka. A'a, duniya ce ta riga ta hargitse ta, ko kuma in ce mutanen duniya, dan ita duniya tana nan yadda Allah ya shirya ta, yadda take aslan. Kuma Allah dama ai ya gaya mana, ya ce la tasubbu dahar fa inna Allaha huwa dahar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce kar ku zagi zamani, domin Allah tabaraka wa ta'ala shine zamani. To kaga ba za ka ce wai lokacin ne ya canja ba, a mutanen ne da suke rayuwa. Malama, da iyayenmu da kakanni da magabatanmu sun rayu ne ba wai suna da tarin ilimi da wani ɗimbin sanin yadda rayuwa take tafiya ba, amma malama, sun rayu lafiya, sun gama lafiya, sun rayu cikin salama, sun rayu cikin sauƙi, sun rayu cikin farin ciki da annashuwa, tare da ba jin ana Gajiya da rayuwa ba. Malama, yanzu an zo fagen da wanda yake raye yana ganin wanda ya mutu ya fi shi jin daɗi.
Sosai kuwa. Allahu akbar.
Me wannan da ya mutun ya samu a inda ya je, menene ya taras, ya aka yi, amma kai dai da kake rayuwa a duniya, saboda irin tashin hankali da ke cikin rayuwar da kake rayuwa a ciki, wallahi sai kana rajin kamar yanzu mutum ya mutu ana sai da shinkafa 2,000 ko 1,500, a sorry, kan ana sai da shinkafa 800 ko 700 misali, ya rasu a zamanin yanzu, kai in ka tuna shi, ba abin da zai zo zuciyarka sai kawai kana tunanin ai wannan mutumin ya fa huta, dan yanzu bai sai mudun shinkafa ɗaya naira 3,000 ko 3,500 ba misali.
Bai damu ba. Tashin hankali da ke cikin rayuwa. Sai ka ce ya huta. Ya huta.
To ashe rayuwar mutane ce ta gayyare, rayuwar mutane ce ma'ana ta gurɓata, ta lalace, hankulansu suka tafi wani guri, kuma sai ya zamanto maimakon abin da zai kawo mana sauƙin rayuwa a cikin irin wannan jarabawa shine komawa gaba, shine komawa ga Allah mahaliccinmu. Da ni da ke da mu duka mu duba me muke yi wanda Allah yake so yake jin daɗi idan mun yi shi yana farin ciki da mu. Me da me muke yi wanda muke tsokala Allah muna sane kuma babu ranar bari ba a shirin dainawa. Irin waɗannan abubuwan su ne kaɗai za su sako mana da fushin Allah, domin irin rayuwar da muke ciki, malama, wallahi tana tattare da fushin Allah da yawa a ciki.
Gaskiya sosai kuwa. Ana fusata Allah.
Saboda rayuwa, malama, duk irin abubuwa na ta'annuti da ɓanna da jawo fushin Allah, malama, duk su ake gudanarwa a wannan rayuwar da muke ciki.
Wanda ba a yi.
To ashe wa'annan abubuwan da muke yi, tunda Allah shine yake da duniya, har ma ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina turja'un ko wa ilaina yurja'un. Ashe tunda Allah ne yake da ƙasa da abin da ke cikinta, kuma shine ma zai gaje ta a daga ƙarshen al'amari. Ashe ya kamata kowa ya gane cewa to duk abin da zai sauka duniyar nan, babu abin da yake sauka a duniyar nan ya faru ba tare da izinin Allah ba.
Allahu akbar.
Babu abin da yake faruwa a duniyar nan yake gudana ba tare da Allah ya san za a riga a yi shi ba.
Ba tare da Allah ya san da shi ba.
Ya shirya wannan tun kafin ya shimfiɗa ƙasa ya halitta a kai.
Allahu
Ya san abin da zai kasance da wanda zai kasance da wanda zai kasance kafin ma ya kasance.
Allahu akbar.
Kenan idan akwai irin wannan, malama, da yawa ni dai kullum bani iya yin magana ban saka tauhidi a ciki ba, domin shi ne kaɗai yake sanya musulmi ya samu natsuwa.
Ya samu sosai ne.
Idan musulmi yana da imani, yana son Allah, yana tsoron Allah, yana tunanin Allah ne ya halicce shi, shi ne ya gina shi, ya ƙirƙire shi, ya shirya mishi abin da zai samu da wanda zai same shi a rayuwa, ya yadda da Allah ne ya yi shi, ya yi rayuwar shi, wallahi malama, babu abin da ya kai rayuwar wanda yake da tauhidi daɗi.
Sosai ne. Ƙwarai kuwa.
Domin za ki iske, malama, sanda mutane duk suka shiga yamutsi, suka hargitse, suka rasa makoma, suka rasa ina za su, wallahi sai ki iske mutumin da yake da imani, ya san Allah, ya gane tauhidi, yana tsaye rasik, yana kafa hankalin shi a kwance, ba ya da wani tashin hankali, saboda ya san in ya samu yanzu Allah ya bashi, idan ya ga bai samu ba Allah ya bashi, Allah ne ya ga dama ya hana shi, dan ya riga ya shirya rayuwarka, ɗan uwa musulmi ko ƴar uwa musulma, kafin a san za a halicci duniya.
Ƙwarai kuwa. Hankalin shi kwance. Allah ne. In ya rasa daga Allah ne. Sosai ne. Ƙwarai.
Allah ya san me zai halitta a duniya gaba ɗaya, ya tara ma kowa arzikin shi.
Allahu akbar.
Ba mu taɓa yin magana wadda take ɗauke da irin wannan maudu'in ba mu magana akan hadisi na huɗu ba, na arba'un na Nawawi.
Allahu akbar.
Hadisi na hudun nan, idan wallahi mutum ya samu natsuwar tauhidi a cikin zuciyar shi, ya gane abin da wannan hadisin na huɗu yake koyarwa, wallahi duk inda duniya ta yamutse ta shiga cikin hargitsi, za a same ka kana natse.
Natsuwa da shi. Yake karantarwa. Sosai ne.
Me yasa? Saboda komai da Allah zai yi maka a cikin rayuwarka ya shirya shi. Malama, wasu duk ana cikin jarabawa nan su fa ba sa ciki.
Sosai da yawa kuwa.
Kawai abin da suke na cikin jarabawa wannan lokacin shine tunda dai kasuwa ɗaya dai muke zuwa.
Sosai.
An san komai ya zama kawai bai taɓo ko ba zai sawu ba, ko daman za ka yi kuka kai ka ce ai albashi na lokacin da shinkafa take 8,000 irin albashin ne ake biya na a yanzu da ta koma 80,000.
Sosai.
Misali, amma ba wannan ke sanya Allah ya ƙi ciyar da kai ba ko kuma ya ciyar da kai.
Sosai kuwa, malama.
Domin Allah na ciyar da kai ne daga cikin irin arzikinsa, ba wai kai arzikinka da ka samu ba.
Arzikinka.
So abin da za ka ci ko ka sha, ka yi haƙuri ko kar ka yi haƙuri, malama, Allah ya riga ya shirya shi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma kawai sabab ne zai haɗa ka da abin.
Sai ka same shi.
Ko kai abin ya zo ya same ka, ko kai ka je ka same shi, amma sai kun haɗu.
Kuma kai ka je ka isko shi.
Da yawa malama, wato wannan irin lokacin, irin kuka da kuwa da kururuwa da Uwa mutane suke yi a rayuwa, ita take ƙara sa musu tarnaƙi a cikin rayuwa.
Ake yi. A cikin zukatansu.
Malama, wallahi wani lokacin idan na waiga na ga bani da komai, in na fara kawai sai in ga ranar zikiri ce. Wallahi kawai sai in ga a duniya ni ba abin da zai mun daɗi a ranar, tunda dai to duk ma abin da nake nema wa a gurin wa nake neman shi?
Kawai sai ki hau zikiri, karatun Alƙur'ani, zikiri, A wurin Allah.
Wallahi sai in zauna malama, daga na yi motsi ɗaya sai in tuna tasbihi, daga na yi motsi ɗaya sai in ga gara in jawo Alƙur'ani, saboda asarar za ta yi maka yawa.
Allahu akbar. Sosai, haka yake.
Kai ba wannan ba wannan.
Ba wan ba ƙane kenan.
To maimakon in kana komawa ga Allah irin wannan komawar, wallahi malama ni ba abin da zan ce mawa rayuwata sai in ce alhamdulillah.
Sosai kuwa.
Wallahi Allah ya mun komi, saboda ni na san zan iya shiga matsalar da nake neman wani abu na rayuwa. Malama, wallahi sai an kai die minute, daidai lokacin da abun
Kamar kina ga ba zai samu Sai kuma Allah ya yi shi.
kaman ba zai yiwu ba. Amma saboda ni na san Allah ne zai yi shi, sai ya zamanto ba ma ni da tashin hankali. Irin ana ganin ai to tunda ko baki da kaza ko kina son kaza, ya kamata ai hankalinki ya tashi dan kaza ɗin nan, ga fa abun fa ya zo, ko kuma saura fa lokaci kaza.
Sosai kuwa.
Wallahi malama sai riƙa kallon ni fa in wannan abun ya yiwu, wallahi ba ni na yi shi ba.
Sai Allah ya baki mafita. Sosai ne.
Idan wannan abun bai yiwu ba, wallahi dama ba ni ce dalili ba.
Haka yake,
Ni dai na san ban da wani arziki da na aje a store.
Babu.
Zan je in saka hannu in ɗebo shi in yi abin da zan yi.
Sosai kuwa.
So abin da zan yi, Allah ne ya ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce shi yake azurta tsuntsu dan yana tashi ta gudu himasan wata ruhu bitanan. To in musulmi ya yarda da irin waɗannan abubuwan, wallahi malama, abin da dai zaka ci a wuni, ko ka fita da shi, ko ka shigo da shi, ko kai wani abu, wallahi malama in ka saka irin wannan tauhid, malama, wallahi ko jiya ni ta faru da ni, jiya jiyan nan.
Allah ba zai Allahu akbar.
Ina zaune da wata cikin ɗalibai na, nake ba ta labari, nake cewa wallahi ni ban san abin da yasa ba. Ni dai kawai ina jin daɗin rayuwata yanda take, saboda ni ba zan samu matsala in je ina gaya miki ko ina gaya maka kai kamar maganin matsala.
Sosai kuwa.
Na san inda zan kai matsala ta, na san yanda zan yi, kuma in Allah ya yarda, wallahi malama wani lokacin idan na nemi abu ko na roƙi wani abu, na gan shi irin a die minute ya samu, sai in ce Allah fa yana tare da ni.
Allahu akbar.
Irin sai ya riƙa jin daɗi, ni ma fa zaman da nake yi a duniya Allah ya san da ni, ya san da rayuwata.
Sosai kuwa.
Malama, wallahi da wuya zaki ga abu ya same ni na abin da za a yi da kuɗi, ko za a nemi wata alfarma, ko za a yi wani abu, ba tare da na samu wannan abun ba. Ina gode ma Allah. Wani lokacin malama har nakan ji tsoro in ce ya Allah kar ka sa rabona ne.
Allahu
Dan ni ko kyauta na yi, da wuya a gama wunin ba a min kyauta ba.
maida maki da ita ba.
Wallahi malama har nakan ji tsoro.
Allahu akbar.
Sai in ga kaman to ya Allah kada ya zama to ba ni da komai a ciki. Ina jin tsoro.
Rabona nake ci. Eh,
Sai in ga kaman ai har an biya ni
Allahu akbar.
abin da na yi. To na can fa, amma na san inna Allah la yazlimu misqala zarra.
Sosai.
Na can din ma yana nan, amma ba ni jin na yawa.
Yana can, ya fi na nan ma insha Allah.
Kuma Allah na nuna cewa ya yarda da abin da ya karɓe shi. To idan bawa zai koma ga Allah, wallahi rayuwar shi za ta mishi sauƙi, kuma zai samu mafita.
Sosai kuwa. Samu mafita.
Kuma kai ka tabbatar bawa ba inda za ka samu mafitan nan sai a gurin mahaliccinka.
Kuwa.
Shi ya halicce ka, ya shirya abin da za ka samu, kawai sababi ne idan ya cika sai ka haɗu da abun. Malama, jiya jiya nan wallahi wata ta kira ni, ɗanta bai da lafiya. Na ce a ranci 30,000 a kai mata tewa ɗan magani. Wallahi kyauta aka ba da 30,000 ɗin.
Allahu akbar.
Kyauta wallahi aka bayar.
Kyauta aka ba da shi.
Kyauta aka ba da 30,000 ɗin in bata. Ni kuma ba ni da ko 1,000.
Allahu akbar.
Kuma ajiyan na ba wa mai kuɗin kuɗinta, amma sanda na aika a ranto wallahi ba ni da ko sisi.
Allahu Allahu akbar. Sai gashi an ba da shi kyauta.
Ajiyan ba a matsa daga gurin ba. Ni kuma na yi ne kawai saboda na ga irya taimakon da zan iya mata kenan a wannan lokacin.
Kin gani Allahu
Yaro ne ba lafiya, za a sa mishi jini.
Allahu Babu.
Ya za a yi da shi? An ce ta zo gidana ina makaranta tana kuka.
Allahu akbar.
Ya zan yi da ita?
Ke ce solution ɗin.
Ni ce inda za ta samu solution. Malama, da yawa mutane sai su ga kamar in ka je wurin ɗan adam ne za ka samu biyan buƙata. Wallahi ka je gurin mahaliccin ɗan adam ɗin, a nan biyan buƙata take tabbatacciya, wadda ita ce daidai.
Sosai ne.
Wadda babu wani haufi ba taraddadi a ciki.
Ba gori ba.
Malama ta fara mana karatu da ayar da Ubangiji yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce wa bashiris sabirin. Ya ci gaba da cewa allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
Allahu akbar.
Ashe in ka bi tafarkin wannan ayar kaɗai a irin wannan lokacin, malama, Allah ya ce zan ina jarabta ku ko zan jarabce ku, har da rantsuwa yayi.
Allahu akbar.
Zan jarabce ku ku bayina. Ashe ma dama can ma jarabawar za ta zo.
Tana nan tana tafi. Kuma duk wanda ya imani da Allah ya san cewa lallai tunda har rantse,
Ya san cewa in Allah ya yi alkawari, inna Allah la yukhliful mi'ad.
Na'am.
To.
To ashe in Allah ya ce zai jarabce ka, idan ka ga jarabawa me za ka yi?
Shi Ƙwarai kuwa.
Sai ka karɓe ta da hannu biyu. Ka maida mishi al'amarin shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma dama kai ka san kana rayuwa ne ba kai ka shirya wa kanka rayuwar ba. Dan Annabi ya ce, walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa ma massani su. Amma manzon Allah an dinga jifan shi har aka karya mai haƙori.
Sosai.
An jife shi, an mishi rotse. Yanzu shi da ya san za a mai haka ko ya san abin da zai iya kare kanshi a wannan lokacin, zai yadda ya same shi?
Ina.
To kai bawa, kai waye kai a gurin Allah? Menene kai? Wace irin ma alaka kake da ita da Ubangijinka? Baka da komai kai a wurin Allah, domin baka cikin waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi musu albishir da aljanna, kuma albishirin manzon Allah tabbatacce ne, baka ciki.
Sosai. Na'am.
Ashe idan baka cikin irin wannan asnaf ɗin mutanen, ashe kai in ka ga naka mamin babu aula ka sake sakankancewa ka miƙa wa Allah, domin shi ne yake da farko, shi ne yake da ƙarshe, kuma shi ke da maganin duk abin da zai same ka. Malama, wato idan ɗan adam yana rayuwa da tauhidi a cikin ranshi, ya yarda shi Allah ne ya yi shi, ya shirya me zai samu, me zai bashi, kuma ko yana kwance ko yana zaune ko yana ƙarƙashin rami, in dai yana raye Allah ya niyya zai bashi, wallahi ba zai tafi ba sai sun haɗu da wannan abu.
Ya huta. Sai ya bashi. Allahu akbar. Kafin ya koma ga Allah.
To wai kai to me naka kaje kana wahala?
Shine.
Ashe mantawa da Allah da rashin sanin Allah shine ya sa ka wahala har ka fita.
Har ka fita hayyacinka.
Wani sai ya riƙa ganin ni na shiga uku, yanzu yau da safe me zan ci ko me zan ba wa yara?
Ka rasa imaninka ma.
Ka shiga uku. Kai ka halicci kanka?
Ina kuwa.
Yaran nan arzikinka na hannunsu ne?
Wane
Kai arzikinka ka san a inda yake?
Mm.
Da yawa malama mutane na shiga wahala ne saboda ba su ma san ina za su su nema ba. Ba su da shirin kuma su je su nema da kansu. Malama, wallahi na sha faɗi lokacin da El-Rufai ya fito da shara a Kaduna, har za a biya ka dubu dubu har 18. Sai in ce wallahi ni da ba kowa ba ce ban aikin komai, wallahi da ni za a je a kai neman ƙwarai da gaske.
A yi shara.
In gari ya waye da safe na saka niƙabi na, na tafi na je na yi aiki na, na fito na dawo, in wata ya ƙare ba za a ce ga haƙin ki?
Sosai kuwa.
In na karɓi haƙin zai min daɗi ko ba zai min daɗi ba?
Sosai. Zai yi daɗi.
Lokacin da zan karɓa sai na fi kowa jin daɗi.
Sosai kuwa.
Domin idan kina da aikin yi ko bashi kika ci, kin san cewa tabbas wannan bashin da kika ci, in dai za ki tsaya da'irar abin da kike samu ki ci bashin, kin san ashe akwai wani lokaci wa'adi ƙayyadadde wanda idan yayi zan iya biyan bashin nan.
Kina da tunanin inda za ki samu ki Sosai kuwa.
Amma in kin kasance ko ina kika samu sai ki ci bashi, ba ki da ko sisi, ba ki tanaji komai ba, ba ki aikin komai, ba ki da inda za ki samu wannan kuɗin. Kin ga ai kin haɗa rigima. Malama, wallahi nakan ce ma mutane da yawa idan muna fira da su, in ce wallahi idan ba ni da ko sisi, ba a bi na ko sisi, ni basarakiya ce.
Sosai kuwa. Haka sosai kuwa.
To malama, mutane da yawa sun ruɗe, sun bar tafarkin Allah, sun bar tunanin Allah ya musu, sai suna ganin suna da wata mafita ko suna da wayo ko suna da yanda za su yi shi ne zai ba su mafita. A'a, haka ba zai baka mafita ba. Kamar yadda maudu'in yake aka ce haƙuri yayin jarabawa. Ashe idan ka ga jarabawa, kafin ma kai tunanin yin haƙuri sai kai tunanin waye mai jarabawan nan.
Allahu akbar. Tunda dai duk yadda wani ya kai ga ƙinka bai isa ya sanya ka a cikin mummunan hali ba.
Bai isa ya sanya ka cikin kunci ba, bai isa kuma ya baka jin daɗi ba.
Haka kuma duk sanda ka kai ga in duniya za su taru masoyanka kamar wannan hadisin.
Yadda yake son ka. Kamar dai wannan hadisin malama.
Eh, ba za su isa wannan
Ba su isa su amfanar da kai ba, inda za su taru don su cuce ka ba su isa su cuce ka ba. To ashe idan malama wallahi da yawa idan irin aka karanta hadisi ɗin nan ana sharhi ko ana magana, sai kawai maganar kakanmu Malam Abubakar Gumi sai ta zo min cikin zuciya.
Sai ya dawo maki. Allahu akbar.
Wallahi kullum shi nake tunawa, har sai in ga hadisin kaman shi ma yana da hannu a cikin hadisin, saboda ya ce mana karatun shi da aiki da shi shine zama lafiya. To ashe in za a dinga, wallahi malama da yawa ni nakan so in ɗauki maudu'i a makaranta ina koyarwa saboda in yi mai sharhin dalla dalla, su yaran ma su gane me suke da yawa Malama, wallahi ɗalibai ma ƴaƴanmu suna zuwa makaranta ba su san amfanin makarantar da suke zuwa ba, don irin malaman da suke tarawa inda suke koyar da su.
Sharhi sosai ne. fahimci inda aka dosa. Suke karantawa sosai kuwa. Sosai kuwa.
Za ki gani an ce maka fi fadli salati ala nabi, kila ma kun kai ƙarshen hadisin kuna karanta uswatun hasana, amma ba a baka garɗi da daɗin wannan salatin ga annabin, menene zai jawo maka gurin Allah, me zai baka, me za ka samu, me za ka rasa in ka rasa yin wannan, har ka ji ka ɗabbaƙa ma yaro a cikin ranshi, ba zai iya wayar gari
Sosai kuwa, An kai ƙarshen na hadisin ba. Sosai kuwa. Sosai kuwa. In ka rasa wannan hadisin.
Bai yi salatin ba.
Wuni ya ƙare banda salatin da zai yi a cikin tahiyya, amma bai buɗe baki ya yi salati ga annabi ba. Sai ka kwaɗaitar da shi, ka shayar da shi, ya riƙa jin a zuciyar shi, nan da fa ban yi salatin annabi ba, ni kan kamar akwai wata asara da na yi.
Kamar ya rasa wani abu.
An ce maka khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi alqur'ani ya iya kuma yake koyar da wani. In baka samu wanda zaka koyar ba, me ya hana ka ɗauka kai munajati da Ubangiji ka ji wani sako yake baka?
Sosai kuwa.
Da yawa malama zaki ga ana karanta alkur'ani, wallahi da yawan mu ba wai mun san irin fassarar shi can ciki ne ko duka duka ba.
Ina.
Akwai wanda ma kwata kwata ba su san menene saƙon ba, amma ana karanta shi.
Haka ne.
Inda za a ɗaga zuciyarka ko a sa ta a cikin wani inji, za a ga yadda take yawo, saboda saƙon ba na ƙarya ba ne, ba na wasa ba ne.
Sosai kuwa.
Malama, wallahi da yawa, da yawa, da yawa yawan mutane ba sa gode ma Allah ne sai yake musu jarabawa irin wanda yake musu.
Allahu akbar.
Saboda kullum ɗan adam ya kasance yana da gaggawa, wa kanal insana ajula, ya kasance abin da yake so shi yake so ya ga ya samu. Yanzu yau inda zaka fita nema, kullum yau kana neman ka tara ne.
Kullum cikin gaggawa ake.
Malama, da za ɗan adam
Kuma abin da zai baki mamaki malama, wasu kawai fatan ake a tara, to ta wace hanya ma ba a hau tsarin ba misali ma, balle a ce har Eh, amma dai kuma fata ake
suka tarun. An samu. Amma kuma ana so. Yanzu da zaka fita kana da matsalar ka ta naira 3,000 ko 5,000, kaga ka samu 5,000, fata fa kake ka ce, o, 5,000 ɗin nan da 10 ce.
Dama ku.
Idan da zaka fita kana rajin ka samu 10,000, ka samu 100, sai ka riƙa ina ma ta kai dubu.
Ta kai dubu, haka ne, gaskiya ne.
Inda zaka samu 1,000, sai ka riƙa jin, ah, ina ma dai wannan dubun sun kai miliyan.
Sosai kuwa.
Haka ɗan adam yake rayuwa da yawa yawan lokaci.
Ƙwarai kuwa.
So wannan burin shi ke sanyawa har baka ganin ma ni'imar da Allah ya yi maka ta ishe ka, ko ya kamata ka gode. Amma idan da wallahi malama, a cikin dai ƙasan nan tamu, an san abubuwa sun yi wahala, rayuwa ta yi wuya. Mazan muna ce musu ku yi haƙuri, ku kula da nauyi da haƙƙin da Allah ɗin nan ya ɗora mu. Malama, nakan faɗa da yawa yawan lokaci, wallahi maza barin Allah da barin ɗawainiya da
Allah ya ɗora musu.
wannan nauyin da Allah ya ɗora musu akan ga abin da nake so ku yi, ga abin da nake so ku yi ga 'ya'yan nan bayan Allah wanda kuka ɗauko kuka sa su a ƙarƙashin ku, ma'ana mata kenan. Sai ka bar shi, sai ka ji ita ta biya haya, ita ta je ta nemo wanke-wanke, ta yi ta kawo ma yara abinci wanda aka bata saura. In ta karɓo kuɗin nan, in an ce ana son fensir ko biro, ta siya a ciki. In an ce ana son kuɗin makaranta, an kai shi inda ma ake ganin dai bari a ɗan biya masa wani abu. Ko da boko yana zuwa ta gwamnati a Najeriya, ni ban san ko muna da islamiyyar gwamnati ba a nan Kaduna dai, ban san unguwar da take ba.
Eh, to babu dai kam.
Abin da nake tunani kenan. Malama, to sai ki ga shi namiji burin shi kawai shi dai ya wayi gari bai ma san ina za shi ba, in sana'a ce yana yin ta, ya san ba ta iya mishi komai a rayuwa, ya liƙe ma wannan sana'a kuma yana son hutawa. Kuma ga baiwar Allah can, ga 'ya'ya nan kun tara, wasu sun kai bakwai, wasu uku, wasu biyar, wasu biyu.
Wasu 10 ma.
'Ya'yan nan kuma suna da buƙatar kai ne ka kawo su duniya, ka ba su tarbiyya, ka ba su sutura, ka ba su ci da sha, ka ba su kwanciyar hankali, ka koyar da su tarbiyya.
Sosai ne.
In ka waye gari ka karkaɗa rigar ka ka fita tun da safe, Sai sun yi bacci sannan ka dawo.
Sai sun yi bacci.
Ƙila ka dawo kana neman inda za ka raɓa ka kwanta, ba su ci ba, ba su ganka ba, baka gaya musu magana mai daɗi ba, baka musu wa'azi ba, baka tunatar da su ba, baka gaya musu Allah ba, baka nuna musu yau da muka samu Allah ne ya ba mu ba, gobe da ba mu samu ba Allah ne ya ga dama ya jarabce mu yau haka ya ba mu. Kana kwantar musu da hankali, kana sa su su samu contentment, ma'ana su riƙa jin sun wadatu ko da babu yawa. Kana gudun su, gudun zaki. Malama, wa'annan 'ya'yan wa'annan irin al'umma za su zama gobe?
Gurɓataccen
Ka sakan ma wa mace komai na rayuwa. Hatta inda kake zuwa ka kwanta gidan haya, ita ke biya.
Sosai. Ita kuma tana yi ne saboda 'ya'yanta.
Ita kuma tana yi ne tana ganin ya kamata ta yi saboda 'ya'yan nan, tana so ta waye gari ta ga sun zama wani abu a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Malama, kuma Bahaushe ya ce hannu ɗaya ma baya ɗaukar jinka.
Ba zai yiwu ba. Kuma malama, wai a hakan da ake ciki za ki ga bai fita ya kawo ba, kuma.
Kuma sannan idan ya dawo sai ki ga yana mazurai, wai ina abincin shi.
Ina nashi.
Eh, in ta ce babu shi, bakin dafa ba, sai ki ga musiba sai ta faru.
Shi sai ya riƙa ganin ta yi mai wata ta mai wani babban zunubi, ta yi laifi.
Eh, sai ya ga bata yi mai daidai ba. Bai gode mata saboda ta dafa ta ba 'ya'yan shi, wani nauyi ne nashi ta ɗauke.
Ta ɗauke.
Duk baya dubawa, a'a, shi ina abincin.
Kuma ita kuma kila malama duk idan ta gama wanke-wanke a wata za a bata 6,000 ko 7,000 ne, kuma tana iya samo abin da za ta ciyar da 'ya'yan. Kai kuma ka gudunmuwa wannan responsibility ɗin.
Sosai kuwa.
Kuma ka waye gari ka wuni kai baka ci ba, kuma baka samu wanda zaka ba su ba. Saboda a zuciyarka babu wannan tausayin yana taso maka a rai, kana jin ya kamata fa in kawo ɗin.
Sosai kuwa. Tausayin. Malama, akwai matar da na sani, so uku take zuwa kasuwa ta je ta siyo kayan miya.
Yara.
Kamar yadda kika ce ɗin, takan je ta yi wanke-wanke ne, to ɗan ya sunan shi, albashin da ake bata, to shine take zuwa, kuma bata zauna haka nan ba, sai ta zo ta je bakin dogo ne ko ta je ta siyo kayan miya.
To. Bata. To. Kayan miya.
In suna karewa kayan miya kuma za ta sake komawa, ta je.
Sake juyawa da kuɗin.
Idan kika kalle ta sai kin zubar mata da hawaye, ita bata damu ba, ita babban burin ta dai ta ga dai 'ya'yanta ciki.
Kawai ta ga 'ya'yan nan za su iya ci.
In aka kori 'ya'yanta makaranta haka za ta zo tana kuka ta ce ku yi haƙuri, zan kawo kuɗin makaranta, wanda an waye gari uban bai san ma inda makarantar 'ya'yan take ba. Balle har ai maganan wai a ɗauko kuɗin makaranta a baya.
Malama, iyaye yanzu da yawa wasu ba su ma san inda 'ya'yan suke rayuwa ba ko suke kwana. Ko suke tashi.
Dole kuma Allah subhanahu ta'ala ya jarabce mu da irin waɗannan musibu iri-iri.
To dole a dinga ƙara jarabawa, dole a riƙa ƙara jin ƙunci yana ƙara ƙuntata.
Ga su nan daga wannan sai wannan. Daga wannan sai wannan.
Maimakon malama kai da ka shiga cikin ƙunci kana rabbana rabbana, kaga kuma me za ka yi Ubangijin nan ya yi farin ciki da kai, ya kawo agajin shi kusa da kai, ya taimake ka da abin da kake nema gurin shi, kaga ya baka.
Zai taimake ka a kai. Sosai.
Kana sake guduwa daga nauyin da ya ɗora maka, shi kuma yana sake matsar da rahamarsa da ni'imarsa daga kusa da kai.
Sosai kuwa.
Kaga sai a wayi gari gobe ma sai ka zo kana ta burga a gida, kana hargagi, kana cewa 'ya'yan ma ba su jin magana ka, magana uwarsu kawai suke ji. To ai malama, yanda ake rayuwa tsakanin iyaye da 'ya'yaye, hannu ne a sama sai ya riƙa taimakon wanda yake ƙasa.
Kuma kai ka
Gobe idan aka tashi na ƙasan nan sai ya juya.
Allahu akbar.
Sai ya riƙa taimakon wancan hannun na sama wanda ya koma ƙasa.
Na'am.
Kenan zaka ma 'ya'yanka ɗawainiya lokacin da kake da ƙarfi, kake da zil, kake da nema, kana samu.
Na'am.
Wata rana fa yau da gobe za ta iya canja ka, ga ka a raye amma kuma baka iya zuwa ma gurin neman nan.
Allahu akbar.
Lokacin su kuma 'ya'yan sun yi me? Sun kai wani mataki da martaba.
Taso.
Ka taimake su a rayuwarsu sai su ji su kuma duniya. Wani ɗan ma zai iya sarwantar da aure a rayuwar shi saboda yana son ya ga ya kyautata ma iyayen shi, don su sun ba shi duk gudunmuwar da yake buƙata lokacin.
Allahu akbar.
Kenan hannun sama ya dawo ƙasa, na ƙasan nan ya dawo sama.
Ya koma sama.
Duk iyayen da suka ba wa 'ya'yansu tarbiyya, suka taimake su, suka musu abin da ya kamata a rayuwarsu na 'ya'yan, wallahi waɗannan 'ya'yan ba sa taɓa mantawa da iyayensu.
Allahu akbar.
Ko da sun mutu sai sun zamanto sababi da za a riƙa ma iyayen nan addu'a, kuma su ma suna ƙarawa da tasu suna ma iyayen nan addu'a.
Addu'a.
Malama, idan Allah ya yi alƙawari ya ce zan jarabce ku bayina, me ya kamata ku yi? Ashe sai ku gyara, ku seta, ku daidaita, ku jira me? Ku jira jarabawan nan.
In ta zo sai a rungume ta hannu biyu.
Sai a kuma ya ce bi naqsin min al amwal, zan jarabce ku da rashin kuɗi.
Ƙwarai. Bayan yunwa.
In ma kana da arziki, Allah ya ce bayan na jarabce ku bi shay'in min al ju'i wal khawfi, ya ce wa naqsin min al amwali, zan jarabce ku da ju'i, yunwa, wal khawfi, in sa muku tsoro.
Yunwa. Na'am.
Ba mu da aminci yanzu, cikin tsoro muke.
Babu. Sosai.
Da sai in ce gwamnati ba za ta kawo maka shinkafa gida ka ci ba, ba za ta sai maka zani ka ɗaura ba, ba za ta zo ƙofar gidanka ta ce na zo kawo maka kayan provision ko wani kaya da kake buƙata ba. Amma a Najeriya kana da kwanciyar hankali domin baka ɗaukar Ghana must go a kanka a je bigiran da zaka yadda ita don wahala.
Allahu akbar.
Kana zaune cikin aminci. Malama, wallahi shekara 20 20 da wani abu baya nakan faɗa haka. In an ce gwamnati bata bamu kaza ba, gwamnati bata mana kaza ba, mu ba mu gane wannan gwamnatin me take ciki ba, sai in ce kuna jiran ta kawo muku tuwo ne? Gwamnati akwai inda take cewa yau in ka tashi da safe je ka karɓo shinkafar da zaka ci da rana, akwai?
Ina.
Ba wurin. Kai ne dai zaka fita ka je nema wurin Allah ya baka.
Ka je ka nema. Sosai.
Amma ko ba komai inda zaka neman akwai aminci.
Akwai aminci sosai.
Kana zaune lafiya. To Allah ya ce zai jarabce ku da yunwa, da tsoro, wa naqsin minal amwal, da talauci. Naqsin minal amwal, ga kuɗin ma ba ma sa isar ka. Kana aiki kana karɓan 100,000 ko 150,000 shekara 5 ko 7 baya, ba ƙara maka ko sisi albashi ba.
To, kamar halin da muke ciki yanzu.
Shekara 5 ko 7 baya kana siyan shinkafa nawa?
Yanzu nawa kake siyan shinkafa? Kana siyan masara nawa?
Kuma still dai albashin yana nan a yanda yake.
Wannan kuɗin shine naqsin minal amwal. Domin ga kuɗin amma ba su isa a yi abin da za a yi.
A yi buƙatun. Na'am.
An samu naƙasa.
Sosai.
An samu naqsin minal amwal wal anfus. Za a yi ta mutuwa.
Halin da ake ciki kenan.
Halin da muke ciki kenan yanzu.
Ko malama, kusan mutuwar ta fuji'a sai ki ji marasa lafiya yanzu warkewa suke yi.
In ma ba a kashe ka ba malama, yanzu idan ka yi mutuwar fuji'a a ɗakin ka ma, ai kai sai a yi maka celebration ba dan addini bai ce a yi celebrating ɗin mutuwa ba.
Sosai kuwa.
In ka faɗi ka mutu cikin 'yan uwanka da dangi, malama, wallahi na daɗe ina ji a raina idan na ga mutum ya rasu, an zo an mishi wanka, an shirya shi, an saka shi a makara, an ɗauke shi.
Ƙwarai kuwa.
In na ga ana ta kuka, ni abin da nake tunani daban.
Allahu akbar.
Sai in ce wannan jibe shi ɗan gata. An ga gawar shi, an mishi sallah, an mishi wanka, an shirya shi, an ɗauke shi cikin 'yan uwan shi suna suna alhinin sun rabu da shi.
Allahu akbar. An mai komi. Kuka rabuwa da shi.
Wani fa ba za a gan shi ba har abada. To da wannan da kuka ɗauka a tsakar gidanku ko a cikin ɗakinku, kuka fita da shi waje, kuka je kuka mai sallah, kuka tsaga ƙasa, kuka saka shi a ciki, kuka rufe, da wanda ba a gan shi ba har abada, cikin ku wa za a yi mawa murna?
Allahu akbar. Wanda ya mutu cikin gida.
Inda ana mutuwa, inda a ce za a yi murna a mutuwa a addininmu, wa za a yi wa murna a ciki?
Ana ma mutuwa murna. Wanda ya mutu a ɗaki.
Wancan ya salwanta, yana da rai ya mutu ba ku sani ba. Wannan ya mutu a tsakaninku. Kun ɗauke shi, kun yi mishi abin da addini ya tanada. Kun ga inda kuka je kuka saka shi ɗin nan, inda kowa za shi.
Sosai kuwa.
Ashe idan da za a auna, sai a ga irin tashin hankalinku da irin tashin hankalin wancan da ya salwanta ba a gan shi ba, ba iri ɗaya ba ne.
Sosai kuwa.
Shi yasa kullum na shiga gidan mutuwa nakan shiga da faɗa.
Sosai.
Saboda irin abubuwan da zaki je ki ga 'yan uwa suna yi wai saboda nasu ya mutu. Kai ma za ka mutu, ni ma zan mutu, dukanmu za mu mutu.
Sosai ne.
Wanda ya ɗau rayuwan nan shine asali mai rayuwar. Wace gudunmawa za ka bayar yau?
Sosai ne. Babu.
Banda kai alhinin kanka, kai ta ina za ka bi?
Sosai kuwa.
In ka tsaya kana furuci, wa kake gayawa?
Ubangiji.
Mahaliccin ran wanda ya so abin shi. Wallahi kullum malama in naje sai in ce ma mutane wannan da kuke yi ba daidai ba ne. Saboda abin da Allah ya yi wa wannan bawan nasa yanzu, kaman kai ne ya mallaka maka dukiya, ya baka kuɗi.
Allahu akbar. Eh.
Akwai wanda zai gaya miki wani irin biredi zaki ci idan kina da kuɗi?
Wane mutum? Sai na zaɓa.
Tun lokacin muna siyan biredi bugun ƙato, ina ga ₦100, ɗan babban 250. Wallahi na yi magana akan biredi a aji ina makaranta gurin ɗalibai, wata ta turo min a WhatsApp biredi loaf irin na 250 da muke siya 1500 as at then. 1,500. A Abuja akwai factory, akwai bakery ɗin da ake yin biredin. Irin wannan na 250 ɗin da muke siya mu a unguwata 1,500 ne. Me aka sa mishi dai shine ban sani ba.
Kai, to.
To malama, yanzu fa biredin 200n nan dubu ne yanzu ko dubu da ɗari biyu misali zaki siye shi.
Sai Allah. Sosai kuwa.
Su masu cin na 15 a wancan lokacin yanzu na nawa suke ci?
Kila sai na 5,000.
Me yasa suke cin 5,000 a biredi kawai? Saboda Allah ya ga dama, ya hore musu, ya ba su yanda za su yi.
Saboda naqsin minal amwal. Haka. Sosai ne.
Kai me yasa yanzu na 300 ya gagare ka ko na 500 ya gagare ka?
Ya gagare ka.
Saboda kai bai yassare maka rayuwar yanda za ka yi ba.
Ganin damar shi ne haka.
To ashe kai wannan wanda Allah ya ba wa kuɗi kake sarrafa su yanda ka ga dama. Shi kuma shine mai rai.
Sosai ne.
Shi kuma sai ya me? Sai ya sarrafa ran nan yanda ya ga dama. Kuma ya gaya mana ma kullu nafsin za'iqatul maut. In har ka san zaka mutu, mutuwa ta zo ta riske ka, me baƙo?
Babu.
Ba wani sabon abu. To ashe al'umma kamata ya mu tattaro hankulanmu, mu gaya ma kanmu gaskiya, mu koma ga Allah, mu ban mishi abin da ya shirya.
Gaskiya sosai.
Amma mu mu zama mun yadda mu bayi ne, tsantsar bayi ne mu, kuma mun yadda da hukuncin da duk ya kawo, kuma za mu yi biyayya, kuma za mu yi addu'a, za mu yi wa kawunanmu, za mu yi wa 'yan uwanmu, za mu yi wa duniya duka gabaki ɗaya da al'umma.
Na'am.
Dan me? Dan Allah ya ga dama, wa indahu ummul kitab. Ya canja wata ƙaddara wadda ma da asali da ya ƙera ƙaddarar ba haka ya so da ita ba, amma dan komawar ku gare shi da yadda da shi da mai da al'amura gare shi, sai ya ga dama ya muku sauƙi, ya canja muku wannan. Shin kururuwa da kuwa da kullun kaza yayi tsada, kullun kaza yayi tsada, kullun mun shiga uku, kai yau jiya da aka siyo min siga an ce kaza ne, yau da aka je an sake cewa kaza ne, zai kawo sauƙi?
Babu.
Ba zai kawo sauƙi ba, domin wanda ya ce zai yi jarabawan ne yake ci gaba da yin jarabawa.
Sosai.
Kuma.
Kuma cikin jarabawa akwai zafi. Shi yasa in za ka yi jarabawa a makaranta sai ka ji duk ka shiga cikin tashin hankali, ka ruɗe.
Sosai, sai ka gama ta.
Ba za ka taɓa samun natsuwa ba sai ran da ka ajiye baironka.
Sai ran da aka ce ka gama.
Yau na gama jaraba, sai ka ga har wani ji kake yi kaman ka hau doki.
Jin daɗi kake Sosai kuwa,
Irin ɗan dubu ɗin nan sai ka riƙa ji yau kaman za ka tashi sama.
Sosai kuwa.
Musamman ma a ce kuma ka san me ka rubuta a wannan jarabawa.
Sosai kuwa.
Kana da yaƙinin jin a ranka lalle wannan jarabawan Allah ya da ina sa ran na wuce.
Result mai kyau.
To kaman haka ne rayuwar da Allah bai ɓoye maka komai ba a ciki. Alƙur'ani Allah ya gaya mana shi ya ma farratna fil kitabi min shay. Komai yana cikin Alƙur'ani an yi bayani. To abin da zaka ji baka gane ba shine Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kai baka gane ba, malama, duk wanda yake rayuwa ya miƙa wa Allah rayuwar shi daban take da sauran rayuwa.
Sosai.
Wanda kuma yake rayuwa yana ganin shi yana da ƙarfi ko yana da iko ko ya iya nema ko shi gwani ne ko shi zaki ga rayuwar shi wani ɗan lokaci kaɗan sai ta baki tausayi, ta baki al'ajabi, ba wannan ba ne jiya? Amma duk wanda ke tafa da tare da Allah, rayuwar shi ya miƙa wa Allah, wallahi duk jarabawar da ta zo zai cinye ta cikin sauƙi.
Sosai kuwa.
Yayin da zaki ga kowa ya rasa yanda zai yi, kai sai Allah ya baka yanda zaka yi. Dan dama shi ne rayuwarka, shi kake jira kuma ya sarrafa ta.
Sosai kuwa.
To tunda shi ne zai sarrafa ta kuma shi gwani ne wajen sarrafa ta.
Ƙwarai.
To tunda shi gwani ne cikin wurin sarrafa ta, ashe ka kai babban bango. Ka je inda komai naka zai yi sauƙi. Malama, ina fatan al'umma waɗanda suke rayuwa a wannan lokaci da irin abubuwan da muke gani a wannan lokaci ba zai nisanta mu ga Allah ba, zai sake maida mu ne ya kusanta mu da mahalicci. Ya maida mu zuwa gare shi, domin mun kai lokacin da kamar yadda na faɗa zaka ga wanda ya mutu shine ma ya huta.
Sosai.
Amma me ya tarar a can kai ba shi ba ne hadafin.
Kai ba shi ba ne damuwanka.
Kai matsalar ka shine yanzu kai kana rayuwa ne a cikin tsada da kunci, ana siyan shinkafa, tumatir ma ya fi ƙarfin ka, baka iya siya, duk abubuwan da ka fi ƙarfi.
Ya baya siyan shinkafa kaza. Kuma shi inda za a dawo da shi da so yake yi.
Kila yana son a bashi second ko minti. Second ko minti yake so ya samu irin damar kai da ka samu. Amma kai ba wannan damar kake tunanin bari ka yi amfani da ita ba fa. Ka koma ga Allah ka cike gurin da ka bar gurbi, ba shi kake tunani. Kai tunanin ka yaushe ne za a yi magana gwamnati ta ce shinkafan nan ta 3,000 ta koma 1,500. Kuma da can ka manta a 500 ma kana complain.
Sosai kuwa.
Daga baya a 500 kana complain.
Haka yake.
To yanzu idan da aka kai ka nan, an kai ka an matse ka an matse ka, yanzu idan aka ce an raba kuɗin biyu kuma sai ka riƙe jama'a me ma ba ku ga yanda aka yi Allah dai ya yi magwana kaza kaza albarka ai kun gani yanzu gashi nan ko ba komai ai za a ji daɗi.
Sosai kuwa, eh. Haka ne.
Amma ka manta shinkafan nan sanda take 500 kana complain.
Sosai kuwa. Sosai ne.
Baka gode ba.
Ɗan adam kenan.
Sai ana ta daɗa matsawa, gashi nan ana ta daɗa tafiya, ana ta daɗa turawa. Mata, ku yi haƙuri.
Kenan.
Ku ne
Iyayen gida.
Iyayen gida, ku ne masu ɗaukan ainihin nauyin. Domin mace ita Allah ya halicce ta ne awa man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Haka Allah ya halicci mace. Ita yar jin daɗi ce, yar jin nice, yar a mata komai. Shi yasa sai kiga mata suna tambaya suna cewa malama ko malam, ba an ce ma malam ai a cikin addini ai ba a ce mace ma ta yi girki ba, ai baya ciki ko a auratayya.
Sai ga jarabawa ta zo kuma. Eh, za fa ki ji ana wannan tambayan.
Malama, to yanzu macen ta dawo abincin take so a kawo ta shiga kicin
Fata take ta girki inda a ce za ta yi tun daga safe tana girkin bai dame ta ba.
har zuwa yamma. To ashe ita rayuwa kullum tafiya take yi. Yanda kuma rayuwar nan take tafiya haka ya kamata mu riƙa tunani a ranmu, to matsawa muke kusa da kaburburanmu. Domin malama, ni na sha idan muna magana sai in ce ku ba kwa ganewa ne. Ni duniyar nan kusan yadda nake kallon ta sai in ga kamar mace ce mai ciki wata 9. Tana da ciki wata 9, zaki gani jin daɗi ya ƙare, zama mai daɗi ya ƙare mata, bacci ya ƙare mata, kwanciya yanda take so ya ƙare mata. Kai ita kullum kullum ma raji take tana fatan yaushe ne za ta ji ɗin naƙuda ta fara domin ta haihu ta huta.
Da wannan.
To ni sai in dinga kwatanta duniyar nan daga ce mu ne dai muke ganin an ce wai za a yi kaza, za a yi kaza a ƙarshen duniya. Kila ana nan ana yi a wani gefen duniyar, kai bai zo inda kake ba, to dan bai zo inda kake ba za a ƙi tashin duniyar ne?
Ba zai yiwu.
Ba za a ƙi tashin ta ba. To abin da ya kamata kai tunani shine wanda ka gani ɗin Shi ne wanda Allah ya ce ƙila za ka gani a taka rayuwar, wani kuma sai bayan ba kama sannan za ta fito jarabawa. Yanzu wanda suka rasu shekara 10, 10, su ba su ga irin wannan jarabawar da muke ciki ba. Kai yanzu da kake ciki, kamata ya yi ko ba komai ka yi tunanin ko da jikokinmu da ake haihuwa ƙananan nan, su kuma wace irin rayuwa za su yi? Akwai wanda ba su yi auren ba yanzu suna da burin su yi, za su haifi 'ya'ya, za su rayu da su. Shin su wacce irin rayuwar ce za ta tarar da su? Su ya kamata ka riƙa jin tausayi waɗanda ba su so ba, kai kuma ka koma wa Allah. Domin a cikin komawa Allah akwai mafita a rayuwa. A cikin komawa Allah a nan ne ake samun daidai. A cikin komawa Allah a nan ne za a samu dukkan abin da ake buƙata na rayuwa. Allah ya ce idan kuka yi haƙuri, kuka ji tsoro na, to bana ƙasƙantar da ladan waɗanda suke da irin waɗannan halayen. Ashe idan abu zai same ka, ka maida shi ga Allah, ka yi haƙuri. Complain ɗinka ba zai dawo da komai baya ba.
Ina.
Complain ɗinka ba zai sa wani abu ya canja ba. Rashin haƙurinka da abin ba zai kawo abin ba.
Sosai.
Ashe asali abu mai kyau shine ka sanya Allah a ranka kuma ka yi haƙuri da irin abin da aka tarar. Na ce mata su yi haƙuri saboda su ne dukan ya fi yawa a kansu.
Sosai kuwa.
Dan su kamar yadda na faɗa 'yan jin daɗi ne, 'yan a musu komai ne, 'yan a ba mu. Kullum mace ita hannunta a haka yake.
A bata.
A bata. In kai gana ganin kayo cefa ne ka riƙo leda bakwai hannunka, in ta ɗaga sai ta ce ai ko ba a siyo kaza ba. Amma bata san wannan leda bakwai ɗin yaya ne aka yi aka samo shi ba.
Ya kai ka samu ba.
To amma kuma still akwai wani ɗan abu. Kila ashana ce, ashana guda ɗaya sai ka girki 20 da ita.
Sosai kuwa.
To kila ita ce babu, ita ma yanzu wani ashana sai ta jawo Ko gishiri ne babu.
Ko gishiri.
Gishiri sachet ɗaya sai ka girki fiye da yadda kake tunani da shi, amma ba shi ake kalla ba.
Sosai.
‘Yan uwana iyaye maza kuma ku yi haƙuri, ku riƙe wannan nauyin da Allah ya ɗora muku. Da gaske ku sa a ranku kuma za ku yi. Wallahi malama, ko mai yanka ƙumba ne, in dai ya sa Allah a ran shi, ya ji wa'yancan matan biyu da aje da 'ya'yan can takwas ko 13, shi ne alhakinsu yake wuyan shi, kuma yana so ya musu, yana so ya ba su, wallahi ba ran da zai fita yanke ƙumban nan ya dawo haka.
Sai Allah ya bashi.
Amma ko a shopping mall kake, Allah ya ga dama ya hana kowa shigowa mall ɗin.
Sosai ne.
Ya sai komi a wurinka.
Haka
Sai kai ta hangowa ana wucewa, ana ciniki ban da kai. Me yankan ƙumba ya kai cefanen da ya kamata gidan shi, kai da kake Shoprite ko mall Baka haɗa abin da zaka kai gidanka ba.
Mall ba.
Saboda irin tauhidin da ka tashi da shi da ka fito da shi.
Sosai ne.
Dan shi ke zaburar da kai kuma shi ke matsawa da kai kusa da mahalicci. So ma maza ku yi haƙuri, ku yadda da nauyin nan za ku ɗauke shi. Wallahi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wannan ayoyin suna sake sanya tauhidi a cikin rai. In dai akwai tsoron Allah, ka yadda za ka yi don Allah, Allah ya ce sai na baka mafita. In dai akwai tsoron Allah, ka yadda za ka yi don Allah, Allah ya ce al'amarin nan da kake kallon shi mai tsanani, ya ce sai ya sanya maka sauƙi.
Allahu Akbar.
To ashe in ka ga tsanani, kai ka nemo shi, kai ka kira shi.
Sosai.
Kamar yadda nakan ce ma wa yara idan za su yi aure in ce ɗakin ki ba problem, ba komai a ciki. Yanzu in kika ga matsala, ke kika kawo ta.
Ke kika zo da ita.
Dan ba komai sai kayan alatu da gayu.
Sosai.
So in kika ga problem ya fara a ɗakin ki, to ki tabbatar da cewa akwai gudunmuwar ki 100% shi yasa ya zo.
Ke kika kawo ta. Sosai.
Idan damuwa ce baki yarda ta shigo ba, ba za ta shigo ba. Idan kin buɗe mata ƙofa ta haɗo da 'yan rawa da 'yan zaman ɗaki da duk su zo A taru yawa a rasa kuma ya za a yi.
Ta yi taron dangi.
Amma in kina neman mafita wurin Allah, wallahi zai baki. Alƙawari ne yayi kuma ba zai saɓa ba.
Malama, a wannan gaba da ake ciki, malama, ina so ki magana ga mata akan abubuwa biyu, malama, a wannan lokaci da mata suke yi. Malama, akwai matan da suka kasa haƙuri da wannan jarabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu, zamantakewar auren ma sai su ce sun gaji, Mijin ma ya sake su.
Suka zama 'yan biye-biye.
Wanda tana ganin cewa misali da auren ma ya ala cika, sai kiga ta abin nan ta Hura wuta akan cewa ita ba za ta iya haƙuri ba, dole sai ya sake ta kaza, bayan da kuma bai iya bai shi mai ƙoƙari ne a cikin gidan shi.
Ƙoƙari ne, yana yin abin da ya kamata.
Yanzu kuma Allah subhanahu ta'ala ya jarabce shi, amma ta kasa haƙuri. Sannan malama, mata na biyu shine, malama, mun kai lokacin da mata sun kasa, kamar yadda kika ce wannan aya kika kawo, may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, saboda rashin jin tsoron Allah sun kasa samun mafita.
Na'am.
Malama, sai kiga mata sai da mutuncin kansu suke yi wai dan su samu abin nan, wanda har akwai hujja ma da suke kafa suna cewa ai idan yunwa misali a ce ta dame ka, ai zaka iya zuwa ka sai da mutuncin kanka ka abin nan.
Suke.
To malama, mun wayi gari akan irin wannan mummunar ɗabi'a da mata suke. Malama, don haka da Allah akan wannan gaba ki ja hankalin mata su yi haƙuri da halin da aka wannan, ba solution ba ne a gare su su sanya kansu a cikin wannan hali.
Malama, da kika fara magana kika kawo a snap ɗin matan nan na farko cewa akwai wanda za su zo yanzu su ja daga su ce su amma sawwaƙe musu aure ba su yi.
Na'am. Sosai.
Sai wannan simfin na biyu kawai ya zo zuciyata, sai na ga wa'annan ma wanda suke nema su sawwaƙe auren a kansu kamar su suna da dama-dama ma akan wadda take cikin gidan auren kuma tana can kuma tana yawon sayar da mutuncinta, tana ganin ai dole ta ci, dole ta sa, dole ta yi kwalliya, dole ta fita, dole ta sai takalmi, saboda haka tunda ko abin da za a ci ma bai iya bayarwa ba, to ita ba za ta iya haƙuri ba, gara ta je inda za a bata.
Eh. Na'am. Eh, akan waɗancan. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Eh, ta abin da za ta yi.
Har ma wa'yansu mazan, Allah ka shiryar da su, sai su ce wai matan auren ma sun fi security.
Sosai. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda su mazan sun manta in kai da matan wani sai an yi da matanka, in kai da ƴan wata sai an yi da naka.
Sai an yi da naka. Man zana zuniya bihi.
To.
In kai da ‘yar wani za a yi da. Kuma kai wanda kake wannan halin ko ke wadda kike wannan halin baki riƙe amanar mijinki ba.
Sosai kuwa.
Wata rana za ki ga ɗanki ya ɗauko miki ko ‘yarki ta ɗauko miki, kuma wai lokacin ne kike jin kunya.
Sosai ne. Ƙwarai.
Ke naki abin da kike baki tuna shi ba kuma ba kya jin kunya, ba abin kunya ba ne.
Bai zama abin kunya ba. Sosai.
‘Yan uwa, ina hankalinmu ya tafi? Ya Allah zai mana rahama, ya za mu ga sauƙi?
Sosai kuwa.
Mace wadda take da aure, wadda saduwar da za ta yi da mijinta a cikin auren na ita ce kaɗai halastacciyar saduwa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gaya ma wa sahabbai wa fi buɗe ahadukum sadaqa, cewa hatta jima'i da za ku yi da matanku shine kan auren, kuna da lada.
Sadaka.
Sahabbai ba su shiru ba sai da suka yi tambaya. Suka ce ya Rasulallah, a ya'ati ahaduna shahawatahu, ashe ɗayan mu zai biya buƙatarsa, wa yakunu lahu fiha ajrun, kuma a bashi lada?
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baka ga idan ya saka ta a haramu akana lahu wizr, zai samu zunubi? Sahabbai suka ce eh. Ya ce to ai kazalik.
Haka yake.
To wai me kike so a duniya ne, yar uwa, da kike ganin sayar da mutuncinki shine zai baki wannan abin da kike so a duniya?
To.
Shin baki gane cewa kafin Allah ya halicce ki ya shirya arzikinki da zaki samu a duniya ba? Da ya shirya arzikin ya gaya miki ya ce sai kin bi irin hanya waccan mummuna ta fasadi da ɓanna sannan arzikin zai zo?
Sosai.
Wannan abun da kike nema a ɓanna already Allah ya riga ya ajiye miki shi a hanya ta kyau, ta halal, hanya kyakkyawa, hanya ta bauta mishi, hanya ta bin shi.
A halal ɗinki. Na'am.
Za ki samu wancan abu. Sai kika yi diversion.
Sosai.
Kika ga kina gaggawa don ki samo wancan arzikin da da kin bi Allah za ki iya tarar da wancan arzikin.
Wanda ma ya fi shi.
Me ya same ki? Ai Alƙur'ani ya ce mana ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai ɗan adam, menene ya ruɗe ka akan Ubangijinka?
Allahu akbar.
Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak.
Fa'adalak.
Wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya shirya ka, ka zama mutum, ba a sa maka hannunka a bayan ƙeya ba. Ba a ɗauki idonka an ɗora shi can sama ba ko an sa shi a ƙarƙashin tafin ƙafa. Allah ya ga dama ya sarrafa halittar shi yadda yake so, amma ya yi ka, ya daidaita ka, ya shirya ka, ba wanda zai ganka ya ga baka dace ba.
Yadda ya so. Babu.
Sai dai ƙila ce Malama Aisha fara ce, Malama Fatima baƙa ce, ko a'a Malama Aisha tana da hanci, Malama Fatima ba ta da hanci. Shi kenan kawai abin da zaka iya, amma kuma tabarakallahu ahsanul khaliqin, kai baka iya halittar ƙuda, baka iya halittar sauro.
Sosai kuwa.
Ya akai kake ganin halittar Allah ba ta yi daidai ba?
Sosai.
To amma sai ki ga malama wai babu ce, wai a irin nasu uslubin da zancen, wai ita ce ta kai su ga yin haka.
Ta kai su, eh. Kuma har ma suna ganin su ba laifi suka yi ba.
Har ma waɗanda suka shahara.
Shine illar, ai su suna ganin ai ba laifi ba ne.
To ai shi zunubi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya gaya mana ba ita zunubi ai idan ka soma yin ta tana ɗiga ne akan zuciya.
Tunda ina jin yunwa ai dole in samu ma kaina mafita.
Tana sa zuciyar tana canjawa daga fara zuwa me zuwa baƙa.
Baƙa.
Zai dinga ɗiga zunubin akan zuciyar tun tana yi tana jin tsoro. Har za ta koma tana yi ita bata ji komai ba a ranta saboda me? Saboda zuciyar ta riga ta rufe da baƙi ta gurɓata.
Ta ƙeƙashe a haka.
Duk sadda mutum ɗan adam yadda Allah ya halicce shi a matsayin shi na musulmi mai hankali, ya shirya mishi halittar shi, ya mai da shi mutum, ya ba shi hankali, sanda duk zai yi abin da ba daidai ba zai so ji a ran shi. Yayin da ya fara jin in na yi wannan abin ma ba komai, zuciya ta rufe.
Subhanallah.
Zunubi ya riga ya yi gauri, ya lulluɓe. Malama, duk matar da za ta soma irin wannan abin, wallahi tana cikin nadama, tana cikin rashin natsuwa, tana cikin tashin hankali. Yayin da ta yi giye ta bunƙasa a ciki, sai kiga su ne ma suke nemo wasu a inviting, a riƙa gayyatowa.
A shiga ciki.
Ke kika so, ke kika ga zaki iya zama inda zaki zauna a wahala sai ki je ki ta wahala.
Sosai.
Ai ni wallahi tuntuni muka yi sallama da wahala. Wannan jarabawar da ake ni ina tuntuni muka yi sallama da ita. Saboda ita tana ganin ita fa yanzu ta shahara.
Wai sun kwashe kayansu a gaban ma'aiki ake cewa irin waɗannan.
To wanda ko ya kwashe kayansa a gaban ma'aiki, malama, ina ne ma'ajiyarsu, ina zai kai su?
Babu.
Ai ya gama yawo. Malama, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zukatanmu.
To amin ya
Mata kam suna cikin wani yanayi. Wata matar malama za ta fita ne neman maza don su bata kuɗi ta zo ta biya buƙata.
Sosai kuwa.
Wata matan, malama, wai damuwa ta mata yawa sai ta ga ƙwaya ce maganin damuwar. Duk a irin wannan lokacin ake yi.
Bari ta sha. Subhanallah.
Ƙwaya za ta sha wai sai ta yi mata maganin damuwa yayin da ta ji ba ta da hankali, ba ta cikin hayyacinta.
Wato ba za ta damu ba.
Wai ai ta manta da damuwa. Ta manta kuma tun da Allah ya ga dama ya yi ta a ɗan adam ya ba ta hankali.
Subhanallah.
Hankalin nan bayan ɗan wani lokaci fa zai dawo.
Sosai kuwa.
Kuma sai ta ƙara shiga cikin dawan nadama.
Inna lillahi.
Ba ranar da za a fita.
Babu.
Wanda duk damuwa ta dame shi, malama, solution babba shine ya mai da damuwan nan zuwa ga Allah.
Zuwa ga Allah.
A nan ne mafita take, a nan ne ake samun yanda za a yi. Wanda duk damuwa ta dame shi yaga zai ɗauki wani abu na saɓa wa Allah ya maganin damuwar shi, kaman cewa yake damuwa taho ƙaro da ɗo.
Sosai kuwa. Subhanallah.
Abin da yake yi kenan. Ashe idan damuwa ta dame ka, sai ka koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya halicce ka, ya kuma shirya wannan damuwar za ta zo, kuma ya shirya damuwar za ta zo ne don ya jarabce ka ya gani shi za ka maida wa al'amarinka ko kuwa dai kana da wata mafita.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuwa wurin wani za ka kai ta. Na'am. Allah ya tsare mu.
Amin malama. Saboda haka ‘yan uwa maza a yi haƙuri da irin wannan hali da ake ciki. Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Allah ya ce in ya tashi ba wa mai haƙuri lada ba ƙirgawa zai yi ba. Ashe idan ka wayi gari ka shiga cikin jarabawa, ka yi haƙuri da ita, ka je gaban Allah ya tattaro maka ɗimbin alkhairin da ya ajiye maka na haƙuri da kai da wannan jarabawar.
Lada.
Kaga sai ka manta ma ya taɓa maka wata jarabawa.
Sosai kuwa.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce idan ɗan wuta aka saka shi a wuta aka tambaye shi ya taɓa jin daɗi, zai ce sunan ma bai taɓa ji ba.
Allahu
Kamar yadda ya gaya mana idan ɗan aljanna aka sa shi cikin aljanna aka tambaye shi ka taɓa shan wahala, zai ce bai san wahala ba. Ashe duk in kika gama gwagwarmaya da rashin samun abin da kike so na wadata da abin da kike so ki yi a duniya, amma sai kika waye gari a gaban Allah kin samu aljanna. Yar uwa, an tambaye ki an taɓa shan wahala, zaki ce baki sani ba, kamar yadda ya tabbata daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ashe in kika shiga wuta aka tambaye ki wannan ƙaton gidan da waɗannan manya-manyan motocin da waɗannan manyan dalolin da aka sayyare miki, aka tambaye kin taɓa jin daɗi, zaki ce sunan ma baki taɓa ji ba.
Allahu
To ashe idan ɗan adam zai zauna ya tuntuntuni akan haka, shi daɗin duniya ma wani lokacin ba shine daɗi ba.
Sosai kuwa.
Babu daɗi malama da ya kai daɗi, ya kai shine daɗi, abin tunawa, abin ambato, abin ka ji kawai ka tuna shi a ranka ma ka ji kana jin daɗi. Shine daɗin ka samu aljanna, ka tarar da Ubangijinka lami lafiya.
Allahu akbar.
Duk wahala da gwagwarmayar da kai a rayuwa, da rashin shinkafa, da rashin tuwo, da rashin shayi ko kunu da zaka sha da safe da sauransu, wallahi duk ba damuwa ba ne.
Allahu akbar.
Damuwa ita ce ka tarar da Allah ba lafiya ba. Damuwa ita ce bawa ya rayu a duniya ya ga ba abin tsokala sai Allah. Wallahi bai da mafita.
Na'am. To masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai kenan yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta mu mai albarka ta DITV da Alheri Radio.
Wanda muna tattaunawa ne, ko in ce Malama Fatima Salis Jibril tana mana karatu ne akan maudu'inmu na haƙuri da haƙuri yayin jarabawa. Wanda malama ta yi karatu kusan in ce na awa ɗaya yadda ya kamata mutane su yi haƙuri, tun daga kan shi haƙurin, menene ma haƙurin, sannan da irin halin da muka tsinci kanmu, wanda ta karanta mana wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wat thamarat, har dai zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana. Malama ta yi mana karatu, muna godiya malama, Allah ya saka da alkhairi. Na san insha Ar-Rahman.
Malama, Allah ma Allah ma ya sake ce mana wala nabluwannakum bil khairi wa sharri fitna.
Haka yake.
Banda wannan ayar ma Allah ya ce ma zan jarabce ku da alkhairi da sharri, duka su zame muku fitina.
da sharri Fitina, Allahu akbar.
Dan ina so in muku test. In ka samu alkhairi ma baka tsira ba. Idan sharri ma ya same ka baka tsira ba.
Sosai ne.
To ashe dan uwa, ina ne makoma? Shine zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. In ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah, to shi baya tauye ladan da zai ba wa masu haƙuri. Baya tauye ladan da zai ba masu kyautatawa. Waɗanda su suna zaton Allah a inda ya kamata su zace shi kuma su same shi a inda ya kamata su same shi.
inda Yake. Na'am.
Kenan idan kaga jarabawa ta maka yawa, to ashe ma ai ma a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man yuridillahu bihi khairan yusab minhu. Wanda Allah yake son shi da alkhairi sai dan in aka baka komai fa ka gan shi irin Akwai matsala wallahi malama.
Akwai matsala.
In ciwo ne ma baka taba yi ba, akwai matsala, domin manzo Allah ya gaya mana irin tasiri da romo gwaggwaɓa da kake samu a lokacin ciwo, kai baka ciwo.
Akwai matsala.
Kaga wancan roman Baka da shi a ciki.
baka da shi.
So duk wani abu da Allah zai maka ya kamata ya maka ne. To ka karɓe shi, shine ɗin ya maka, kuma ka karɓa daga gare shi ne, kuma wallahi mafita tana wurin shi.
To Allah subhanahu wataala ya ba mu mafita.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, na san alhamdulillah yanzu kowa hankalin shi ya dawo jikin shi. Inda ka manta, na san yanzu ka tuna. In kuma baka sani ba, yanzu insha Ar-Rahman malama ta sanar da mu. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah subhanahu wataala ya saka miki da mafificin alkhairi, ya mazuri ake albarka. Da haka masu kallo da sauraron mu, lokaci yayi da zamu buɗe layukan mu don ku kira ku yi tambaya akan wannan maudu'i da malama ta yi mana. Kafin nan akwai shafukan da masu kallo da sauraro waɗanda suke bi a ya sunan shi social media, kamar shafinmu na Facebook, wato mai suna Tafarkin Magabata. Insha Ar-Rahman kai tsaye ana kallon wannan shiri a yanzu haka a wannan dandali na Facebook. Sannan sai na YouTube ɗinmu, YouTube channel, za a same shi a Tafarkin Magabata TV, za a samu wannan shirin shi ma in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma a TikTok shi ma za a samu wannan shiri a Abban Rufaida, in Allah ya so ya yarda duka za a samu wannan shirin namu mai albarka. Masu kallo da sauraron mu, lambar da za ku kira ku same mu shine 08133231953, 08133231953. Sai ɗaya lambar tamu ita ce 08132626360, 081236263 080 081 32 26 62 6360. Insha Ar-Rahman a wannan ne in kuka kira za ku same mu da yarda Allah. Sai dai muna roƙo ga masu kallon mu da sauraron mu da Allah, duk wanda ya kira waya ya same mu, muna roƙo da yi nesa da akwatunan talabijin ɗin shi ko rediyo, ko kuma ma a kashe duka gaba ɗaya, yadda zai ba malama damar jin tambayar da za a yi ta ba da amsa insha Ar-Rahman.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare. Lafiya lau, da wa muke magana?
Ina magana da Safinatu Musa daga Rediyo, Allah ya saka muku da alkhairi.
Malama Sakina, muna tare da ke, me tambayar ki?
Safinatu Musa.
Safina.
Safinatu Musa ba.
Ok, Malama Safina, muna tare da ke.
Allah ya saka muku da alkhairi. Mun ji manzo, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, menene tambayan ki?
Malamai, tambaya na anan.
Na'am.
Idan ina yawan cewa ni ina jin za mu ji daɗi insha Allah.
Na'am.
Ina jin za mu ji daɗi.
Na'am.
Sai mana a wannan gwamnatin.
Na'am.
To kuma malama, wannan rashin tauhidi ne.
Na'am.
Na ce Za mu ji daɗin Allah ya yarda.
Na'am.
Sai a ce a wani
Ok, mutane sai a ce a wannan gwamnatin?
Wato shi ma rashin tauhidi ne, malama.
Ok, to shikenan malama za ta amsa ki insha Ar-Rahman.
Malama, don tambayar mahaifiyarmu ne ta tsufa.
Na'am.
Idan kamar yara suka rasu haka, kamar yayin mu haka, idan ana yawan rasuwa suke tafiya mu Allah ga mu. Aka ɗauke wa a ɗaukin ƴaƴanmu.
Na'am.
To sai a dinga cewa kowa da yana faɗin haka, kowa zai mutu a cikin kwanan shi ya ɗan.
Na'am.
To gaskiya ba ta bar faɗi ba.
Na'am.
Lokacin da aka yi rasuwa haka na matasa, sai ta faɗi min, to shi ma ina faɗi ina cewa rashin tauhidin, to shi ma haka rashin tauhidin ne, malama.
To malama za ta amsa ki insha Ar-Rahman, malama Safina.
Ba da in ji daɗin gaya mata, na gode.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, malama Safina. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da dare, da wa muke tare? Assalamu alaikum rahmatullah. Alhamdulillah, da wa muke magana? Malam, afuwan, kaɗan ɗaga muryarka, bana jin ka.
Ya ce kina magana da Alhaji Sa'idu Gurba da Soba Local Government Kaduna State.
Alhaji Sa'idu. To muna jin ka, Alhaji Sa'idu.
Ina muku barka da wannan lokaci da kuma ƙoƙari da malama take, Allah ya saka mata alkhairi.
To amin ya Rahman.
Ya wannan shiri na ji daɗin shi, kuma gaskiyar magana wannan abin ya kamata ku ƙara faɗaɗa shi saboda al'ummarmu da iyalanmu da kuma al'umma gaba ɗaya musulmi, saboda abin yana da inganci sosai sosai. Kin ga abin da kuke yi zai ƙara faɗakarwa akan masu shirin zanga-zanga nan, kin ga bai dace ba.
Malama za ta ƙara bayani insha Ar-Rahman, Alhaji Sa'idu.
To, na gode.
To muna godiya.
Allah ya sa tashi lafiya.
To amin amin, Malam Sa'id, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To masha Allah. To alhamdulillah, malama, kafin kira wani kiran ita ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Muna kallon ku ne daga muna gana da
To me ya tambaya? Wannan yaro ne ma? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, malama.
Na'am, barka.
Malama Aisha, Barkan ki da dare.
Yawa, barka ka dai.
Ina magana da Usaini na goma ne da ke garin Burku.
Husaini?
Usaini na goma ba.
Husaini na goma, to muna tare da kai.
Gaskiya malama, na ji daɗin wannan maudu'i sosai wallahi.
Na'am, to masha Allah.
Saboda wallahi duk lokacin da na tunani irin tunanin, wallahi malama, da na tuna cikin yanayin da muke ciki a yanzu. Kawai sai in tuna wannan ayan da malama ta karanto.
Allahu akbar.
Kaɗai kawai sai in shiru, kawai sai in tunanin ayan.
Allah sarki.
Kuma wallahi ni ɗalibi ne, dan ban ma wuce aji uku ba ne a Islamiyya gaskiya.
Allah sarki.
Amma a kullum da na tuno kawai sai in tunanin ayan nan da malama ta karanta. Kuma sannan wallahi ina gaya maki, wani lokaci idan na zauna ni kaɗai ko ne sallah, zan yi addu'a sai in ci kai.
To muna godiya.
To amma zan kai ma kukana. Kawai sai in daga hannun saman ci yanzu Allah ya ce ya Allah ina kawo ma kukana.
Yana ji zai kuma amsa ka insha Ar-Rahman.
Wallahi tallahi kuma sai in ga kuma Allah ya yi sare min abin da zan samu dan abin da zan ci. Sai ga kawai Allah kullum in dai na fita in Allah ya ba zan rasa ba.
Allah sarki.
Kuma kamar wannan abin da malama ta yi magana, irin wani in ka kawo abu mace ta ce ma abin nan haka. To ɗazun ma abin ya faru da ni ɗazun ne ce bane. Malama, albasa ne na sayo gundari. Wai sai aka ce min a'a, wai in siyo mai laushi ne. Na fa sayo albasar na kawo gida, amma aka ce wai in siyo mai laushi ne.
Alhaji Husaini, kila wannan ba da ita za ta yi girkin ba.
Malama, to ai albasa ne dai kuma an kawo ta.
Eh, to malama duk za ta ƙara bayani akai insha Ar-Rahman.
Sai shi kenan, a tashi lafiya malama, na gode sosai.
To muna godiya.
Wallahi na ji daɗin maudu'in nan sosai, ina gaya miki.
To mu ma mun gode, Allah saka da alkhairi. Yawa.
Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare. Lafiya lau. Alhamdulillah. Da wa muke magana? Usman wane? Usman daga ina? Daga Kaduna. Ok, to me tambayan ka, Malam Usman?
Wallahi ba tambayan da kai na miƙa godiya gare ku, an tabbatar da ya kan bayan da kuka yi, sai Allah Ubangiji ya ƙara buɗe da ƙara albarku.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Usman. Yawwa, Allah saka da alkhairi.
Bayani da kuka yi na matuƙar daɗi sosai kuwa.
To masha Allah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Yawa, to jazakumullahu khair. Yawa. Aha. To malama, kafin wani kiran ya shigo, za mu fara da tambayar Safina Musa daga Rido, wanda ta ce ita a kullum ta ce dai tana jin daɗin shirye-shirye, tana fatan alkhairi. Sannan kuma kullum ita magana take idan an tashi sai ta riƙa cewa za mu ji daɗi. Eh, za mu ji daɗi. Ta ce to sai mutane su riƙa cewa yaushe za a ji daɗin irin dai irin wannan abun a wannan gwamnatin da ake ciki. To shine take cewa to wannan ma rashin tauhidi ne. Sannan kuma mahaifiyarta, irin mahaifiyarsa ta tsufa sosai, wanda har in ta ji an yi rasuwa sai ta riƙa cewa to ga Eh, na matasa, sai ta ce to su ga su nan dai.
na matasa. Ba a ɗauke su.
Eh, ba a ɗauke su ba. To shi ma wannan wai rashin tauhidi ne mahaifiyar take yi ko menene shi?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma wato maganar da ita Malama Safina ta yi akan tana cewa za a ji daɗi. Wannan yana nuna tana da raji a wurin Allah. Tana ji a ranta. Duk irin halin da ake ciki ɗin wata rana Allah zai kawo ɗauki da agaji kuma ya yaye. To Malama Safina, har yanzu ma a cikin irin wannan halin da ake akwai ma masu jin daɗin. Wanda suke ce miki ɗin nan a wannan lokacin. To ki gaya musu a wannan lokacin akwai wanda ba su ma san ana wannan wahalar ba. Kuma dukkan mu tare da su bayan Allah ne.
Sosai kuwa.
To ashe idan har ma bawa yana ji a ran shi bayan wata jarabawa za ta zo ta wuce har a samu faraga, a samu falaha, a ji daɗi. Ashe wannan bawan yana da tauhidi.
Sosai.
Su kuma masu cewa a wannan lokacin, to a ba su labari a wannan lokacin akwai wanda bai ma san ana wahalar ba. Sannan kuma a wannan lokacin akwai masu jin daɗi. Kuma su ji tsoron Allah su gyara tauhidinsu. Allah ne yake da zamani, yake sarrafa zamanin yanda ya so ya ga dama. Mu kuma bayi ba mu da namu ikon, ba mu da yanda za mu yi. Abin da za mu yi kawai shine mu yi imani, mu karɓa, kuma mu roƙe shi sauƙi a cikin al'amarin, kuma sai ya sauƙaƙa mana. Wannan da ke tunanin za a ji daɗi za ta ji daɗi. Masu tunanin a wannan lokacin ba za su ji daɗi ba, albishirinsu tunda ba su yarda da Allah za su ji daɗin ba, ba za su ji daɗin ba. Idan lokacin da za su ji daɗin ya zo wanda suke tsammani, sai daɗin ya zo musu. Sai magana da ta yi ta mahaifiyarta, akwai mutanen da Allah yake kai su wata rayuwa arzalil umur. An tsufa, an tsufa, an rayuwar ma ba ta da daɗi, ba a ma san me ake yi a duniya mai daɗi ko mara daɗi ba. Ita yanzu wannan tsadan ma da ake ƙila bata ma san me ake yi ba, amma tana iya magana, hankalinta na iya hakaito da rawaito mata wani abu.
Sosai kuwa.
Wayannan al'amuran su yana hannun Allah. Magana da take yi tana cewa mutuwa su bata ɗauke su ba. Albishirinta mutuwar tana nan zuwa, amma sai wa'adi.
Sai lokaci ya yi.
Da daidai Allah ya ce yanzu ne za ka mutu.
Sai ya yi.
Shikenan sai ka mutu. Dan Allah ya gaya mana kullu nafsin dha'iqatul maut.
Allahu akbar.
Shi kanshi mai cire ran yana da rai. Shine mala'ikan mutuwa. Shi ma nashi ran sai ya ɗanɗani mutuwa. Ita mutuwar kanta sai ta mutu.
Allahu akbar.
To ashe duk wanda zai mutu lokaci ne kawai.
Allahu akbar.
Kuma ba a ajjala shi, ba a akhara shi. Idza jaa ajalu la yu'akhkhar. In ajali ya zo ba a jinkirta shi. Idan kuma bai zo ba, ba a jawo shi. Saboda haka Allah ya sa mu cika da imani. Kuma yana da kyau in za a yi mata wa'azi ta ji, ta daina cewa dan Allah ya ga dama ya ɗau wancan. Ai Allah cikin izinin shi da ikon shi yana ɗaukar ɗa a cikin ciki bai zo duniya ba.
Sosai.
Ko kuma yana faɗowa bayan minti 2 zuwa 5 ya koma. Ko kuma a haifo shi ma ba rai. Allah da ke iya ɗaukan Ran ɗa a cikin mahaifiyar shi bai zo duniya ba, shine ya ga dama kuma ya baka kai arzalul umma.
Sosai kuwa.
Saboda haka rashin mutuwar ta ba wani abu ba ne gurin Allah, kuma sanda yake so ya ɗauke ta a lokacin zai ɗauke ta. Sai a ta tunatar da ita tauhidi, ta miƙa al'amarinta gurin Allah, kuma in lokacin mutuwa yayi za ta mutu. Kuma in Allah ya ce in tana da 'ya'ya 50 duk sai sun mutu sannan za ta mutu, sai lokacin yayi sannan za ta mutu. Kai ta rajin mutuwar, akwai waɗanda shekarunsu yake kaiwa akan har suna rajin, tunda ba wani abu mai daɗi, ba abin da suke ji, ba abin da suke iya ganewa, sai suna ganin kamar mutuwa ita tafi. Amma dai Annabi ya ce mana kada ka yi burin mutuwa. Idan ya zama dole ka ce Allahumma ahyini ma kana alhayatu khairun li wa tawaffani idza kana alwafat khairun li. Saboda haka har ma da addu'a da Annabi ya koya mana, in ka ji mutuwar bata zo ba, ta haƙi zuwa, kuma kana cikin wata damuwar da kake ganin kamar mutuwar ita tafi maka, to ka roƙi biyun. Idan rayuwar ita ce alkhairi, Allah ya rayar da kai cikin aminci. Idan kuma mutuwar ita ce alkhairi, Allah ya kashe ka cikin imani. Saboda haka Allah ya sa mu gama lafiya.
To amin ya rahma. To malama, muna godiya. Sai Alhaji Sa'idu Gurɓaɓiya kau haka Gurɓaɓiya ya ci shawara ya bayar, wanda muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Gurɓaɓiya.
Sai Husaini kuma, Husaini na goma Buruku. Shi malama ya ce a kullum ya shiga cikin wani hali wannan aya yake tunawa, wanda Allah subhanahu ta'ala yake cewa lanablu wannan, kuma har dai zuwa ƙarshen, kusan in ce ayoyi biyu ne ko uku, ya ce su yake tunawa, yana godiya kuma Allah saka da alkhairi. Ya ce to kamar yadda ake magana akan rashin godiyar mata, ya ce shi a yau ma abin ya faru da shi. Ya ce dan ya siyo albasa irin mai ya sunan shi mai guda guda, aka ce a'a, ai ba ita ake so ba, mai lawashi ake so. Dan haka ki ƙara fa jan hankalin mata malama, har yanzu mata suna neman karatu.
Rijalu shaqaiqun nisa. Haka Allah ya haɗa mu rayuwa. Haka kuma ya ce mu ta haƙuri da juna. Haka kuma zaka ga abin da kake so, har Annabi ya ce mana la yafraku mu'minun mu'mina. Annabi ya ce kada ka ƙi mace ƙiyayya irin ta ɗeba tsammani ɗin nan. In kariha minha khuliqan radiya minha khuliqan akhar. Idan ta yi complain akan albasa, wata rana kuma za ta siyo magi ta ƙara a girkin dan yayi daɗi. Saboda haka Malam Hussein, ina bada shawara a ci gaba da haƙuri kuma a riƙa ma mata afuwa da rahama. Dan cikin abin da Allah ya umarni maza akan mata shine bayan mawadda ya ce wa rahama. So idan an yi soyayya kuma a yi haƙuri, ƙila akwai ɗan wani abu da take so ba albasa bane, amma ta ga bari ta sa albasa saboda ta zama ita ce topic of discussion. Saboda haka a riƙa yin haƙuri da juna, ko kuma mata ku riƙa gode abin da maza suka je suka gwagwarmaya suka samu. Wannan zai bada mafita da zaman lafiya a cikin auratayya insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam Usman Kaduna kuma gaisuwa yi, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malamai, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Mai magana Muntari mai zare daga Zaria.
Muntari mai zare.
Gaskiya mun ji maudu'i, Allah ya saka da alheri.
To muna godiya.
Gaskiya kun jawo hankali ƙwarai matuƙa, Allah ya saka da gidan aljanna.
To amin. To me ya tambayan ka, Malam Muntari?
Wato ni shawara zan da ba ɗan uwana maza da mata.
Na'am.
A ci gaba da haƙuri dangane da irin wannan lokacin da muke ciki. Duka ya haƙuri da juna gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda idan aka ce ba za a haƙuri ba, ƙarshe kuma a zuwa yi da na sani.
Na'am.
Don gaskiya ni dai ba abin da zan ce ma Allah sai godiya.
Na'am.
Duk abin da na kawo matana tana farin ciki da shi. Idan ma ban da shi takan ce za ta.
To muna godiya, layin shi ya yanke. Wanda Malam Muntari mai zare Zaria, malama, shi ma dai ƙara dai jaddada karatun ki yayi akan cewa mata da maza su yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare.
Barkan ku da dare.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Fa'iza Kamis, kamfanin Zangon Aya.
Fa'iza Kamis, muna tare da ke Fa'iza.
Na ji faɗakarwar ku kuma mun ji daɗi da hakan.
To me tambayan ki? To gaisu.
Wannan addu'an da kuka faɗa ne.
Wani addu'a? Malama, kin faɗi addu'a ne?
Na tsohuwa da take.
Wani addu'a, Fa'iza?
Allahumma da kuka ce ka
Ahyini ma Alimtal hayata khairan li.
To malama gashi nan tana maimaita maki.
Wa tawaffani iza alimtal wafata khairan li.
To ai muna tare.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi Fa'iza. Yawa. Malama, kin ji Fa'iza ita wai addu'an da kika yi ne.
Na'am.
Shine take so ta abin nan, bari mu ɗauki wannan sai ki abin nan.
Ita ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da dare.
An lafiya.
Lafiya lau, da wa muke magana? Hello? Da wa muke magana? Assalamu alaikum. To wannan layin shi a ɗan samu tangarɗa. Malama, za ki iya maimaita mata addu'an da kika yi.
Addu'a ce ta tsohuwa da take ganin idan matasa sun rasu kaman su ga su ba a ɗauke su ba sai matasa. Na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya gaya mana idan ka kai wani lokaci da kake jin kamar rayuwar ma ta ishe ka. Annabi ya ce to kakkai gurin mutuwa, kar kuma ka kira mutuwa, kar ka roƙi mutuwa. Amma ka ce Allahumma ahyini idza alimtal hayata khairan li. Ya Allah ka rayar da ni in ka san rayuwa ce tafi min alkhairi. Wa tawaffani idza alimtal wafata ko mamata khairul li. Kuma ya Allah ka ɗauki rayuwata idan ka san mutuwa ita ce tafi min alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me waye, da wa muke tare?
Yaro ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare.
Wa alaikum salam. Yawwa, barkanmu.
Kina kusa da akwatin talabijin ɗinki ko TV ki, ki ɗan matsa daga shi ko kuma ki ɗan rage.
To, kuna magana da Hairat ne.
Da wane?
Hairat daga Mina.
Hairat.
Daga Mina.
To muna tare da ke Hairat, me ya tambayan ki? Amma Hairat har yanzu kina kusa da
Allah ya saka da alkhairi.
Hairat, har yanzu kina kusa da akwatin talabijin ɗinki gaskiya, ki ɗan matsa. To, Hairat ma gaisuwa ta yi. Kuma wasu za su kira sai ya kasance ana kusa da akwatin talabijin. Da Allah masu kallo da sauraron mu, muna roƙon wannan alfarma, duk wanda ya kira ya same mu, da Allah ya rage akwatin talabijin ɗin shi, ya matsa daga akwatin talabijin ɗin shi, sannan idan rediyo ne kuma da Allah mutum ya rage, saboda shi zai ba malama damar jin cikakken tambaya kuma ta ba da amsa yadda ya kamata ta bayar. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dare.
Yawa, ina wa malama barka da aiki.
To malama tana amsawa.
JNB Jarumi ne daga nan Rigasa.
Na'am?
JNB Jarumi daga nan Rigasa.
JMB Jarumi, muna tare da kai.
Yawa, ina tambayoyi ne guda uku.
To muna sauraron ka. Meye ta farkon?
Yawa, tambaya na farko shine kaman a misali mutum yana fama da rashin lafiya haka.
Na'am.
To kuma irin an yi magani an yi magani haka mutumin bai warke ba, to wasu sai ka ji suna cewa ai da wannan rashin lafiya kuma ma da mutuwa ya yi zai fi mishi sauƙi.
Na'am.
To kamar wannan irin wannan maganan shin daidai ne ko kuwa ne kuskure ne?
Sai da wannan rashin lafiya ƙara ma a ce ya mutu.
Yawwa, eh. Da sai tambaya na biyu.
Na'am.
Menene bambancin, menene fassarar rasuwa da mutuwa da kuma wafati?
Bambancin rasuwa?
Da mutuwa da wafati fassarar su.
To, da mutuwa da wafati.
Da rasuwa kuma.
Ok, to malama za ta amsa ka. Sai na ukun.
Yawwa, tambaya na uku shine ya mutum zai yi haƙuri da kamar irin wanda ya rasa haka.
Ya mutum zai yi haƙuri da wanda ya rasa?
Yawwa, eh.
Kamar ya, kamar wanda ya rasu?
Eh, dan wani lokacin sai mutum ya riƙa tunanin shi haka abin yana ɗan damun shi haka.
Na'am.
To ina wa malama fatan alkhairi, Allah ya komar da malama gida lafiya tare da ke gaba ɗayan ku.
To muna godiya ƙwarai JMB Jarumi, Allah saka da alkhairi. Jazakumullahu khair. To malama, kafin wani kiran ya shigo, JMB Jarumi, dan ina ga kamar okay, Hajara ita gaisuwa, Hairat kai ta yi gaisuwa ne. Har mu amsa na wannan sai ki haɗa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Halima Hamisu daga kamfani
Subhanallah, Allah ya kyauta. Malama ki amsa ma JMB Jarumi tambayin shi, yace kamar misali a ce zaki ga wani yana fama da rashin lafiya, sai ki ji mutane suna cewa wai da ma ai mutuwa yayi ya huta. Shin wannan kuskure ne suke yi ko kuwa nema masa maslaha ne?
To, ya danganta, abun zai zama yana da harshen damo.
Na'am.
Wani ƙila zai faɗa don ganin irin halin rayuwa da ta shiga da tausayawa. Sai ga kaman wannan rayuwar ma ba ta da daɗi a gare shi, ba fa'ida, dan ba sallah zai iya yi ba, ba salati zai iya yi ba, ba ibada zai yi ba, ba wani abu zai iya gudanarwa ba. Sai ya ga Allah ka ji tausayin wannan bawa, ƙila ka ɗau rayuwar shi, ƙila da irin wannan manufar. Wani kuma zai faɗa ne don yana ganin wannan bawan yana cikin wani hali, yana wahala, ai da ma ya mutu da ya huta.
Da ya huta.
To kamar yadda na faɗa ne, da ita mutuwa ba a jawo ta sai lokaci ya yi. Kuma in lokacin ya yi ba sai kana so ba, ba sai ka shirya ba, ba zuwa ake yi ka buɗe ƙofa ka hau kan gado ka kwanta ka sa bargo ka lulluɓa ka ce ya Allah kashe ni ba. Ba haka Allah yake hukuncinsa ba. Yana ɗaukar wanda yake tsakiyar rayuwa yana jin daɗinta, zai iya ɗauke shi, kuma yana ɗaukar yana barin wanda ya gaji da rayuwar, ya sha wahala, ciwo ma ya lulluɓe shi baya iya komai. Allah ya ga dama ya bar shi don wata iyawa tasa, don wani ƙaddara tashi, don haka yake so ya ga wannan bawan. Yan uwa, akwai bawan da Allah zai ɗora mawa ciwo don yana nufin shi da rahama. An gaya mana a tauhidi, wani bawan Allah zai ɗora masa ciwo ne don ya yaye masa ko ya yafe masa ko ya share masa kurakuransa. Wani bawan Allah zai jarabce shi a cikin rayuwa da rashin jin daɗin rayuwar da ciwo da wahala. Kai da kake mishi rajin mutuwar shi, Allah yana da manufa da hadafi wajen jarabtar shi da irin wannan. Allah ya gane ƙila lodin zunubin shi ya yi yawa. In an je wutan ma ba za ta iya warkar ko narkar da wannan zunubin nasa ba. Tauhidi ya gaya mana, sai Allah ya ɗora masa ciwo don a rage lodi, don in ya je wuta ta iya karɓar shi. Wani Allah ya ga dama ya ɗora masa ciwo don yana so ya yafe mishi. In ya tafi lahira ya zama babu gosulo, ba wani dogon magana. To, in kaga bawa yana tasrifi akan bawansa yanda ya ga dama, in kaga Ubangiji Subhanahu wata'ala yana tasrifi akan bawansa yanda ya so ya ga dama, kai naka shine addu'a. Kar kai masa burin mutuwa. Domin ƙila wannan alkhairi ne aka aje masa a cikin wannan damuwar wanda ake so a yi masa wani tagomashi da shi gobe kiyama. So kar kai masa burin mutuwa. Idan kuma kaga bawa a cikin damuwa, kaga akwai gudunmawar da zaka bashi, to kai masa addu'a. Ya Allah ka sauƙaƙa mu wannan bawan, ka sauƙaƙa mishi, ka sanyaya mishi, ka rangwanta mishi. Allah kai arhamur rahimin ne. Idan kai masa wani, Allah ya ga dama cikin rahamar shi ya sauƙaƙa mishi, amma ba shi ke kawo mutuwa ba, ina daɗa jaddadawa. Ita mutuwa Allah ne yake da lokaci da ya ajiye, ya yi stamp, ya ce sai wannan awar da wannan mintin da wannan second ɗin bawa na wane zai tafi. To kuma duk son shi da kuke da duk amfanin da yake muku da duk irin abin da yake iyawa, wallahi zai tafi. So in bai ga dama ya ɗauke shi ba, wani Allah ya ɗora mai lalura ce ku ya sa muku aya. Ku riƙa kallon wancan shine mai ƙarfin gidanmu, wancan shine jarumin gidanmu, wancan shine wanda ya iya a gidanmu, don ya koya muku ba iyawarsa ce rayuwar shi ba.
Ya ga dama kuma ya yi masa wani tasrifi dan iyawarsa, dan gwanintarsa, dan ya mai da shi aya a gare ku. Ku ga abin da zai iya yanzu ya fi ƙarfin shi. Abin da da shi ya fi ƙarfi yanzu ya fi ƙarfin shi. Abin da zai iya baya iyawa. Ku kuma sai ku fara tausaya ma kanku. To shi wannan ga irin yanda kuke hangen ƙila ƙarshen shi ne, ƙila kuma Allah ya ga dama ya bashi lafiya ya tashi ya manta da wannan abin ya faru. To ku kuma sai ku riƙa kallon kanku kuna tausayin kanku. Mu kuma ko ya za mu ƙare, ko menene ƙarshen mu, ko ta ina za mu bi, ko wace hanya ce. Abin da ya kamata ɗan adam ya riƙa tuntuntuni kenan. To bai kamata in ka ga ɗan uwanka a wani hali sai ka mai burin mutuwa ba, dan in ka mai burin mutuwa ya mutu, ƙila ka mai short na wata rahama da Allah yake so ya mai, na wata yafiya da yake so ya mai, na wani rage lodi da ake so a yi mai.
Short.
Wani kuma ƙila kamar yadda na faɗa, ta iya yiwuwa azabar ce ma ita azabar ba za ta iya kankare abin da ya ba, ake masa wannan dan a rage, Dan azabar ta iya, ma'ana dan wuta ta iya karɓar shi ranar alƙiyama.
A samu a rage.
Allah ka tsare mu ka kare mu. Saboda haka ba ƴan uwa da ka gani a cikin wani hali burin mutuwa ake musu ba, addu'a ake musu kamar yadda na faɗa.
To Allah ya
Kuma ko kai ne a cikin wani halin kake ganin da ka mutu, to ka yi waccan addu'ar da na faɗa, ba wai burin mutuwar za ka yi ba, domin in ka kashe kanka ka tafi a wani yanayi kuma na daban, wanda kuma shi wannan yanayin babu rahama a tare da shi.
Kai ma haka za ka yi. Sosai.
Saboda haka in an ga ƴan uwa a cikin wani hali a yi musu addu'a.
To Allah ya dacar da mu.
Amin.
Malama, tambayar shi na biyu ya ce menene bambancin rasuwa da mutuwa da wafati?
To wafati harshe ne na Larabci, shine rasuwa. Almaut kuma ita ce mutuwa, kuma dukansu dai rasa rayuwa ne, Ma'ana ɗaya suke da shi.
Ma'ana ɗaya ce.
Wafati ba Hausa ba ce. Wafati yaren Larabci ne, shine da Hausa ake fassara shi a matsayin rasuwa.
Yaren Larabci ne.
Maut ita ce ake fassara ta da mutuwa.
Da mutuwa.
Dukkansu kuma ma'anar shi shine a rasa rayuwa, ta salwanta, ta tafi, ma'ana an mutu dai kenan, ma'anarsu guda ɗaya ce.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. Malama, sai ya ce an yi magana akan da ya haƙuri. To wai ya mutum zai yi haƙuri ga wanda ya rasa? Kamar mutum idan misali ko ya rasa maman shi ko baban shi ko wani dai nashi, to wai yaya haƙurin yake, yaya zai yi haƙurin?
To irin haƙurin da zai yi shine wannan da Allah ya ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har Allah ya ce ma akwai salawat, ma'ana akwai addu'o'i da Allah da rahama da zai mishi a cikin irin wannan abin da ya yi. Wanda ya rasa wani nashi yake jin raɗaɗin a cikin ranshi, kullum ya doge cikin cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ga dama sai ya riƙa saukar. Daman da Allah ya ce allazina iza asabatuhum musiba, ka rasa wani dan uwanka musiba ce, jarabawa ce. To kuma ya ce idan abun ya same ka na wannan jarabawar, ka ce lalle daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Dan dama ɗin daga gare shi muke, kuma ina ne makomar? Gurinsa ne makomar. To ka ƙara tabbatar da abin da dama shi ne. To kuma sai Allah ya sanya maka sauƙi. Wato malama, akwai wani sirri a cikin faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk damuwa, duk bala'i, duk halin da ka shiga, duk abin da kake ji a ranka, in dai kana faɗin wannan kalmar da jin Allah a ranka, kuma kana bin umarnin Allah ne, kuma shi ya ce ma faɗi har kake faɗi, wallahi abin da kake ji ɗin nan ya maka nauyi a rai, da izinin Allah ba zai ƙara ɗaukan wani zamani ba ko wani lokaci, za ka ji shi ya kwanta. Za ka ji sanyi ya zo, zuciya ta natsu. Abin da kake tunanin ba za ka manta ba, da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za ka manta shi kamar ba taɓa yin shi a duniya ba.
Kowaye naka ya rasu.
Ko me, ko waye naka, matarka ce, ɗanka ne, mahaifanka ne, ko duk wani abu ma da ya same ka a duniya na jarabawa kake jin kamar ba zai wuce ba. In dai da kake faɗarta kana faɗa ne daga cikin binnin zuciyarka, kuma kana sane da Allah ne ya ce ka faɗa kake faɗi, wallahi zai baka mafita akai, kuma sai ya kawo maka sauƙi akan abu.
Kana tadabburi. Ita dai faɗin inna lillahi.
Saboda haka wannan da ka rasa, wannan kalmar dai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato kana ƙara tabbatar da cewa kai ka san daga ina kake kuma ka san ina zaka koma. To Allah zai maka sauƙi akan al'amuran. Saboda haka
Kusan malama duk mutane suna mantawa da wannan faɗin inna lillahi,
abubuwa masu sauƙi na kusa da malama. Jiya da malam yake mana karatu yake magana akan addu'a shiga kasuwa. Irin kawai sai a cikin karatun ma malamin mai littafin ma yana ƙara bayani akan cewa wasu ma mutane a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama sun zaɓi Addu'an da za su faɗa na zuwa kasuwa, su ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wasu sahabbai da mutane na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam sun zaɓi ma fa ba kasuwa ba, abin da za su siyo, su riƙa yawo zuwa bakin kasuwar dan su faɗa su dawo.
Dan su faɗi wannan Kaji mutanen
kalmar su dawo. Saboda akwai garaɓasa a cikin ta, ciki har da gina maka gida a aljanna.
cikin faɗinta. Allahu akbar.
Banda lada da za a baka dubu so dubu, a kankare maka zunubi dubu so dubu, kuma sannan a gina maka gida a aljanna.
Allahu akbar.
Sai na ji a raina da ma dai kasuwa tana kusa da gidana ne, ni ma a riƙa saboda abin da wani aiki kai za a gina maka aljanna, ko a goge maka zunubi dubu so dubu, a baka lada dubu so dubu, amma wannan kalmar kaɗai.
Ke ma ki ɗan shawagi. Ko da ba za ki siya ba. Shi yasa malama, ai ba abin da musulunci ya bari.
Babu. Babu wallahi. Kuma sannan rashin sanin shi shike sanya mutane wahala. Kamar yadda na faɗa, inda za ka yi karatu ka koma bayan tauhidi ka fake, wallahi ka gama rayuwa mai daɗi. Wata burin duniya da wani jin sai na yi kaza, ko sai na zama kaza, ko sai an min kaza, ko ni ina son in tara kaza, ko sai na yi wani gida abin faɗa, ko sai na sai wata mota, wallahi duk ba za su dame ka ba a rayuwa. Ka ta ganin rayuwar ma shai tafi irin me ma a duniyan nan. Kai hadafinka ma ba ma wai nan duniyar bane, a'a, kai hadafinka shine ya za ka rayu a nan duniyar bisalam, ka tadda ubangiji ka bisalam. Shine kawai zai zama hadafinka. Amma yayin da kake jin duniya ce kawai take kawo maka farmaki, ita kake runguma, ita kake damba da ita har ka gama rayuwarka, kuma baka isa ka ci ko da ɗigo a cikin duniyar ba.
Allahu akbar. Ɗigo, malama.
Cikin irin arzikin da Allah ya tara a duniya, baka isa ka ci ko da ɗigo ba. Duk abin da kake gani ɗin nan an yassare maka, ba komai bane gurin Allah.
Allahu akbar.
Shi Allah fa sanda zaka roƙe shi, malama, shi yana da abin da zai baka idan ka roƙe shi. Ba wai za shi nema bane sanda ka ce kai kana so sai ya kawo ya baka. A'a, dama already yana nan in abundance. Kawai kai ake jira, ud'uni fastajib lakum. Shikenan kawai. Ud'uni astajib lakum, haka Allah ya ce. To ka riƙa jin kai addu'a ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hama ba a ma karɓan addu'a zuciya marabkaniya. Wanda yake addu'a yana jin to ni dai na roƙa ko Allah zai karɓa, to gashi nan dai muna dai ta yi, Allah dai Kana nan dai irin kana ma wani contemplating akan abin da a'a roƙi kawai.
War raja. Allah ma zai amsa ko
An baka.
Ud'ullaha wa antum
muqinuna bil ijaba. Ka roƙi Allah kawai, ka sakankance a ranka kai kawai wannan addu'a da na yi fa ba fa ta tashi haka.
Allah ya
Za a min ɗayan cikin abubuwa da aka yi bayani ne, ko in samu yanzu, ko a akara, ko a tare min wani abu, ko a canja min wani abu, ko kuma a tara su ranar da aka fi buƙata a je a tara su.
Ta tafi direct.
To bawa shi duk halin da zai shiga ciki yayi addu'a.
To,
Kuma Allah na jin kowane yare. Ba a ce wai sai ka je ka yi addu'a da Larabci kaɗai Allah zai karɓa ba, a'a. Ma ja'ala Allahu fi dini min haraj. Ba wani kunci a cikin addini, ba damuwa. Roƙi Allah da duk yaren da kake ji, kuma ko a cikin sallah kana sujada.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana.
In Hausa kake ji, a ji kana ya Allah, ya Ubangiji na, ya mahalicci na, ya wanda ya mun kaza, ya mun kaza, ya Allah kai ma wani kaza kaza, a dinga ji kana yi a cikin sallah. Wallahi sallah kuma ta yi, ga sallah dai balarabiya, amma addu'a kuma da kowane yare.
Da Hausa, Eh, Allah ya ji. To Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai, wanda ya zo muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza ya ya ɗauki nauyin kawo muku. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka mashi da mafificin alkhairi, ya yi ma dukiyar shi albarka, ya ma zuri'ar shi albarka. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda da yardarsa ne muka yi wannan zama har muka kawo wannan ƙarshen shi. Sannan muna godiya da jinjina ga ita Malama Fatima Salis Jibril da mai gidanta da ya bata ikon zuwa. Malama, muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi, ya ma zuri'arki albarka, ya ƙara buɗe na alkhairi, ya ƙara ilimi mai amfani. Shugaban shirin shine Sani Suleiman Sani Muhammad, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shine Alhaji Dr. Yahuza Yashe, wanda ya bamu umarni shine Osman Ibrahim Osman, sai wanda ya ɗauki hoto shine Aliyu Makama, jami'in sai injiniyan mu kuma Umar Sa'id, sai ni kuma Aisha Musa Umar da na jagoranci shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.